الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Wannan shiri na Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da kai mai kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da kuma fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu masu tallafa ma shirye-shiryen addininmu na Musulunci. Shiri na Majalisin Malamai shiri ne wanda yake gayyato maluma waɗanda sukan zo su ilmantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar addininmu na Musulunci. Su ma waɗannan maluma waɗanda muke gayyata kuma waɗanda ba sa gajiyawa da gayyatar da muke musu, su ma muna roƙa musu Allah ta'ala da ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin mizani wannan ayyuka da suke ma addininmu na Musulunci. Allah ta'ala ya karɓa musu ya kuma sa a cikin mizani. Yau ma kamar kullum, 13 ga watan Almuharram, hijira ta manzon tsira Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Agusta a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu waɗanda sukan zo don su karantar da mu. A inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda muke zaune da su a nan cikin garin Kaduna, malami wanda ya zauna ƙasar Misira ya karatu, malami wanda ya karantar a jihohi daban-daban na ƙasar Saudiya, sannan malami wanda ya assasa makaranta, malami kuma wanda yake da halka na koyar da ko zaure na koyar da manyan maluma. Wannan malami shi muka gayyato don shi ma ya shigo wannan zauren kamar yadda yake karantar da manyan maluma, mu ma nan ya zo ya karantar da almajirai gwargwadon abin da za mu iya ɗauka. Wannan malamin namu na yau shine a Sheikh Abubakar Buba Luwa. Karamakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Ahlan wa sahlan.
Ya ɗalibai?
Khair insha Allah.
Yaya kuma da'awa?
Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya sanya a mizani.
Ahlan wa sahlan.
Mun gode malam.
Masha Allah.
Sheikh Abubakar Buba Luwa shine malamin da za mu yi wannan zama da shi in Allah ta'ala ya so ya yarda na awa 2, a inda za mu ba malam awa 1 ko sama da haka da kaɗan ya mana karatu, sannan bayan nan mu buɗe layuka don mu sadar da ku masu kallo da saurare da malam kai tsaye, ku yi masa tambaya a ƙarƙashin karatun da ya mana, yayin da su ku kuma za ku tsaya ku saurari amsa daga bakin malam. Maudu'in da malam zai mana karatu a kai shine maƙwabci. Wane ne maƙwabci?
Mecece maƙwabtaka? Me shari'a ta ce game da shi maƙwabci? Wane ne maƙwabci wanda shari'a ta amshi ta kira shi da suna maƙwabci na alkhairi? Wane ne maƙwabci wanda shari'a ta kira shi da suna sharri ne gare ka idan ya maƙwabce ka? Sannan maƙwabtakan nan maƙwabtaka ce kawai na gida, ko kuwa a'a akwai maƙwabtaka a wurin da ba gida ba, wala Allah mu ɗauka kamar wurin kasuwanci ko kuma makaranta ko wasu wuraren daban. Nan ma ana iya ɗaukansa a matsayin wanda ke kusa da kai a wancan ɓangare shi ma maƙwabci ne, ko kuwa a'a sai dai wanda ya kasance kusa da kai a ɓangaren zamantakewa shine maƙwabci. Wannan shine karatun da malam zai mana a wannan zama namu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farkon karatun har zuwa lokacin da malam zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda bayani ya gabata daga malam mai gabatarwa Sheikh Abdulrahman Bashir Adam, karatun yau magana ne akan ainihin maƙwabtaka. Kalmar maƙwabtaka ɗin nan, tunda addinin musulunci muke magana, addini kuma baka iya raba shi da larabci.
Haka.
Saboda addinin musulunci abubuwa da yawa na yanayin rayuwar larabawa na cikin shi. Abin da ya zo ya musu shine ya saita musu rayuwansu.
Na'am.
Ƙur'ani da hadisan manzon Allah gaba ɗaya sun zo mana da manhaj yanda musulmi zai yi rayuwan shi. Abin da ake buƙata kawai mutum ya bi don ya sami nasara a wannan duniya da kuma lahira.
Na'am.
Ƙa'idan farko shine mu san meye maganan ma maƙwabtaka ɗin, menene maƙwabtaka a musulunci. Kalmar maƙwabtaka a larabci mun sani shi maƙwabci muna kiran shi jar, yani ana kiran maƙwabtaka jiwar, aljiwar.
Na'am.
Kalmar mujawara abin da yake nufi a ƙa'idan larabci yana ɗaukar ma'ana biyu.
Na'am.
Ma'anan farko amana.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan manzo Allah na cewa wa zimmatul muslimina wahida yas'a biha adnahum. Manzo Allah na cewa alkawari da musulmi ke iya ba wani na amana kar a taɓa rayuwansa, kar a cuta masa, abun guda ɗaya ne. Musulmi ko makaskanci ne, ko da bawa ne ko mace ce, in dai sunan shi musulmi ya ce ya ba wa ne kariya, to wannan kariyan larabawa ana kiran wannan irin kariya aljiwar.
Na'am.
Kamar yadda Kur'ani ma ya faɗi, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Allah shi ke iya ba da kariya, ba mai zuwa ya shige ma Allah gaba wurin ba da kariya. Saboda haka in kana matsayinka na musulmi in ka ba da mutum kariya, dan dalilin wannan bayani dan jama'a su gane kalman maƙwabtaka yana nufin amana ne aslan.
Na'am.
Asalin shi amana shi ke kawo maganar maƙwabtaka. In babu amana ba maƙwabtaka.
Na'am. Allahu Akbar.
So inda manzo Allah ke cewa wannan abin na musulmi abu ɗaya ne, ba da amana. Idan mutum misali kafiri ne zai zo inda musulmi ke zama, ko da mugun mutum ne kafirin, Sai aka sami wani musulmi ya ce shi ya bashi amana kar a taɓa shi, ya zo abin da ya zo yi ya samu ya tafi lafiya. To ba a san wani musulmi har mun zana cewa faman akhfara musliman, duk wanda ya je ya ci amana da musulmi ya ba wani na kariya, ya sa shi a jiwarinsa, a makwabtakansa, a ƙarƙashin amanansa, to fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Tsinuwan Allah da na mutane da na mala'iku duk ya tabbata akan duk wanda ya ci amana, ya warware amana da musulmi ya ba wani. So wannan shine jiwar. Asalin jiwar abu ne da ke tafiya da amana. Da amana. So daga nan aka sami jar. Idan ka ce mujawara, ainihin luga mada ce mai ma'anan mulasaka. Haɗuwa gefe da gefe ko sashin jiki ya haɗu da sashin jiki, mujawara kenan. Mujawaran nan maƙwabtaka kenan. Akwai saɓani wurin malamai, shin wane ne makwabcinka? Makwabcinka wane ne shi? Wasu na cewa kamar yadda akwai hadisi da ke aka Aisha radiyallahu anha ke nuna cewa makwabci shine gida 40 a jihohinka guda huɗu, dama, hagu, gaba da baya, gidaje 40 suna matsayin makwabtanka ne. Wannan akwai wannan maganan. Akwai maganan da wasu malamai na ganin in har za a kira sallah ko a ɗaga murya a ihu daga wani wuri, to duk waɗanda za su ji wannan murya a kewaye da wanda ke wannan kururuwa, to suna matsayin makwabtansa ne.
Su ma sun zama makwabtansa.
Sun zama makwabtansa. Akwai maganan makwabcinka shine wanda gidan shi ke kusa da naka. Yawa, mutumin da gidan shi ke kusa da naka shine makwabcinka. A taƙaice, a wurin bayyana wane ne makwabcin mutum, malamai suna da maganganu daban-daban, amma jimillan maganan shine al'adan mutane na aiki wurin gaya maka su wane ne makwabtanka. A misali a Najeriya sai mu ce to a al'adance idan aka ce makwabci a al'adance, ina ne kwakwalwan ɗan Najeriya ke sawwara masa musulmi mutumin kirki cewa wane makwabcinsa ne, nan ne maƙwabtaka ya ƙare, wanda ke can kuma ya nisance shi, a bai daga cikin wanda za a iya kira a cikin al'adan garin cewa makwabtansa ne. Akwai wannan. Amma umuman idan ka bi Qur'ani, har masu zama a gari ɗaya ana iya kiransu makwabta. A gari ɗaya. In kana Kawo ne, duk ƴan Kawo, musulmin Kawo da waɗanda ba musulmin Kawo ba, ana iya cewa makwabtanka ne tunda kuna gari ɗaya. Ƴan unguwan Dosa, a ƴan Ingogo, ƴan yani ko ina ne ma unguwan yake, abin nufi dai in a unguwa ɗaya ne. Domin la'illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim marad wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha, ay al madina. Saboda Madina gari, saboda la yujawirunaka fiha, mujawara ana magana maƙwabtaka. Kenan duk wanda ke garin makwabcinka ne. Saboda haka akwai maganar cewa in mutane na gari ɗaya, so duk wanda ke zaune a wannan garin makwabtanka ne, dole ka kyautata musu. Dole, gwargwadon iyawanka. Gwargwadon iyawanka na ginuwa ne akan ƙarfinka. Hadisai da ke magana cewa mutum ya kyautata makwabtansa har wurin abinci baya kyautatuwa mutum ya yi abinci mai ƙanshi, ana jin ƙanshi, makwabtanka na ji kuma su zama ba su ga komai ba. Duk wayannan hadisan kamar za mu karanta, Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ina da makwabta biyu, wane ne zan kyautata, zan ya fi cancanta in kyautata masa? Manzon Allah ya ce ki fara da wanda shine mafi kusa daga inda kike. Saboda kaga al'ada shike tahkim, shike hukunci akan wane ne makwabcin da ya kamata, yani al-akrab fal akrab dai shine ka'ida. Wanda yafi kusa haƙƙinsa yafi girma a kanka, sai kuma wanda ke biye masa, sai kuma wanda ke biye masa, har zuwa inda ƙarfinka ya ƙare na iya taimakawa. To wannan shine ake kira ainihin makwabci. A ƙa'idar musulunci, ba ma maƙwabtaka ba, duk abin da musulmi ke yi to ya san cewa akwai lahira. Kuma shi al'iman bil akhira ɗin nan abu ne Dole a musulunci, in dai zaka zama mai mumini, to sai ka san ka yi imani da lahira, za a tambaye ka aikin da ka yi. Saboda haka ka'idan farko wurin mu'amala da makwabtanka, kasancewa manzo Allah na cewa a hadisi sahihi, la tu'addunna al-huquqa yawm al-qiyama. Lallai kowa sai ya zo ya biya haƙƙi da ya ci na wani ranar tashin kiyama. Duk haƙƙin da mutum ya ci na wani, manzo Allah ya rantse, ladin ai na rantsuwa ne lam din. Saboda haka la tu'addunna al-huquqa yawm al-qiyama, ran tashin kiyama lallai kowa sai ya biya haƙƙoƙin mutanen da ya ci. Hatta yuqada lishat aljalha min ashat alqarna. Manzo Allah na gaya mana yanda Allah ke hukunci ya tabbatar an kwatan ma waɗanda aka ci haƙƙinsu haƙƙinsu, to har dabbobi waɗanda ma ba yi taklifi ba, wanda ya ce ma dabba ya sallah ko in yayi yayi laifi ko bai yi ba, to har su za a kai ga wurin amsan haƙƙin wanda aka cuta ma. To Allah zai yi hukunci, za a yi kisas, shine qawat kenan. Hatta yuqada min ash-shat lishat al-jalha min ash-shat al-qarna. Har ya'ani tinkiya wacce ba ta da ƙaho, wacce aka cuta mata, mai ƙaho ta zo ta sassoka mata ƙaho. Yani rago ya zo ya cuta ma tinkiya, ko ya cuta ma wani ragon da bai da ƙaho irin nashi, ko wani abu ya sami ƙahon shi. To Allah, manzo Allah cewa sallallahu alaihi wasallam, lallai za a ainihin a kwatan ma ya'ani wannan dabba haƙƙinta. To in za a yi ma wannan ma dabba, ina kuma ga mutum? A na biyu, abinda al'umma da yawa ke kuskure, mutane da yawa na kuskure, sai su ɗauka wai addini shine sallah, addini shine azumi kawai, kaman ba su karanta Qur'ani. Allah na cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum, laysal birru, laysal birra, duk qira'at ne. Saboda laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, kallon wani wuri kana sallah kana ibada ba shine kawai ke gaya ma cewa wannan shine addini ba. A'a, juz'i ne na addini kai sallah kalli alqibla. Juz'i ne na addini ka je hajji. Wani sashi ne na addini kai azumi. Amma addini ya wuce nan wurin mu'amala da makwabci. Yace maka walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa aqama salata wa ata zakata. An gane ko? Ya ci gaba, wal mufuna bi ahdihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa wad dara wa hinal ba'as. Wa aqama salata wa ata zakata. Yayi ta bada bayanai na ainihin abin da ke sa a ce kai mai imani ne, kana abin da imani ke buƙata. Daga ciki akwai taimakon wasa'ilina wa fir riqab. An gane ko? Taimakon waɗanda ke cikin bondage na bauta, taimakon waɗanda ke cikin tafiya, duk waɗannan abubuwan sun shafi addini. Addini bai tsaya a sallah ba. Me yasa muke maganar nan akan makwabtaka? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi sahihi an zo an gaya mai akwai wata mata mai yawan sallah. Hadisi sahihi. Mace ce mai yawan sallah da ibada. Tana sallah cikin dare, an santa da yawan ibada. An gane ko? Saboda amma kuma manzon Allah sai aka ce masa amma kuma tana cuta ma ainihin makwabtanta da bilisaniha, da harshenta. Ga ta da ibada, ga azumi, ga komai. Mace ce wurin ibada ba magana. Amma kuma tana cuta ma ainihin makwabtanta da lisaniha, haka hadisin yace, hadisi sahihi. Gulma akan makwabci. A zagin makwabci shine lisan ai. Kaga dai cutarwa ma bai kai na a sa hannu a bugi makwabci ba, ana maganar lisan. Zagi, gulma, anamimanci, faɗin abin da ba gaskiya ba akan makwabci, yani faɗin abin da ƙarya ne gare shi, zuciyar shi ba zai so ba, tona mai asiri, aikin ta kenan. Manzon Allah sai ya ce hiya finnar, tana cikin wuta, tana cikin jahannama. Aka ce to akwai wata kuma fulana, ita kuma abin da take sallah kawai maktuba, salloli guda biyar, ba na filfili ba kuma sallah guda biyar take yi, amma kuma tana ihsani, tana kyautawa ma ainihin makwabtanta.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi ya ce ita wannan tana ciki, hiya fil janna.
Allahu akbar.
Saboda haka akwai yiwuwar mutum ka zo ka ga yana yawan azumi, yana yawan sallah, yana ibada, amma za shi wuta saboda cuta ma makwabcinsa. Wannan hadisin ya tabbatar da haka. Banda wannan hadisin akwai hadisin da mutane suka sani da yawa, amma kuma Ba su ba da hankalinsu gare shi. Mu'amala tsakaninka da musulmi, makwabci ko ba makwabci ba, yana iya zama shine sanadiyar shiganka aljanna, ba salolinka ba.
Allahu akbar.
Akwai manzala da ya ce atadruna manil muflis. Hadisi sahihi, Muslim ya rawaito, manzala na cewa kun san wane ne muflisi? Ma'anan muflis wanda bai da komai, wanda kasuwancinsa ya rushe, bai da komai. Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Sabi suka ce, manzala, ai wanda bai da komai, kasuwanci shi ya lallace, ai shine wanda bai da kuɗi dirhami, bai da ainihin kaya, bai da komai. Faqala, manzala sai ce innal muflisa min ummati, mutum da ake kiran shi bai da komai a cikin al'umma na shine man ya'ti yawmal qiyama bi salatin, mutumin da zai zo ran tashin kiyama yayi salloli, yayi sallah, wa siyami, yayi azumi mai kyau, wa zakatin, yayi zakka lafiyayye. Amma me yasa muka ce lafiyayye mai kyau? Saboda ai an ce akwai hasanat a ƙarshen hadisi, kamar zamu gani. Akwai ladan, an bashi ladan aikin dan aikin yayi. Yayi aikin da ikhlasi, yayi aiki yanda ake so, Allah kuma ya ajiye mai ladan shi na azumin sa, na sallansa, na zakkansa.
Duk bai samu na kaso a cikin aikin ba.
Ba na kaso aikin shi cikakke, akwai lada. Amma ya ati qarshata ma hadha, sai yazo ya zagi wani, wa qadhafa hadha, ya ce mu wannan ai mazinaciya ce, ya ga mace na wucewa kawai, yar iska ce, mazinaciya. Mazinaciya, ya mata kazafi ko dan zina ne. Wa akala mala hadha, ya ci dukiyan wane ba haƙƙi ba, da adalci ba, da zalunci, ya ci dukiyan wani. Wa safaka dama hadha, ya je ya kashe wani ko ya zubar da jinin wani. Wa daraba hadha, ya bugi wancan. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha, kaga hasanat. Sai a ɗauki ladan shi sai a ba wani da ya cuta ma a duniya, a ɗauki ladan shi a ba wani da ya cuta ma a duniya. Za a ta yin haka. Fa in faniyat hasanatuhu, idan duk ladan aiki da yayi masu kyau a ladan duk sun kare, qabla an yuqda ma alayka, mun abiya bashin da yayi na cuta ma mutane da ke kan shi, ukhidha min khatayahum, sai a ɗauki laifukan su, fa turihat alai, sai a jefa mashi, thumma turiha fi nar, shi kuma sai a jefa shi cikin jahannama. Yayi salloli, yayi komai, amma cuta ma mutane ya sa ya je wuta. To ina mai cuta ma makwabtansa?
Allahu akbar.
Ina mutumin da ke cuta ma makwabtansa? To mutane kuma abin da ba su ganewa, idan aka ce makwabci, kaga mu'amala ne fa nan ya kai shi rashin mu'amala Ba wai sallah bane, yana da sallan da komai.
Shi ya kai shi wuta.
Laysal birru an tuwallu wujuhakum. Kallon wani bango kana sallah kana alƙibla, wani abu ne daban. Addini ne, juz'un min ad-din, amma ba shine addini gaba ɗaya ba. Shine ma'anar laysal bir ɗin nan ayan da ke magana. Saboda haka ai a cikin laysal bir an ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, masu cika alkawari. Zamantakewa tsakaninka da mutum akan alkawari ne, mana amana, na cewa ba zan cuta ma ba, kai ma ba za ka cuta min ba, shi yasa ake zaman tare ai. Saboda haka idan mutum ya cuta ma makwabtansa, zai samu matsala a lahira, la shakka fi. Mu'amala da ka gani zai kai mutane da yawa wuta, duk da sallolinsu da azuminsu da komai, rashin mu'amala Mai kyau shi ke sa su je wuta.
Mai kyau.
Gashi sun sallan, sun komai.
Allahu akbar.
Ka gani, zaka ce kai mutumin kirki ne, mutanen kirki ai ba su gulma. Makwabcinka idan ya zo ya nemi ɗan ƙaramin abu, kalman fawailul musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Kalman al-ma'un a larabci ana nufin ƴan ƙananan abubuwa na yau da kullum. Ashana shine ma'un. Gishiri, abinda ake renawa na rayuwar yau da kullum a gida, shine larabawa ke kiran shi al-ma'un. Manjagara zai dan gyara kwatan shi makwabci, fatanya zai dan nome wani wuri a kofan shi. To irin wayannan abubuwan mumunai ba su hana makwabtansu. Masu hana makwabtansu, to ko suna sallah, sallar su na ƙarya ne. Shine fawailul lil musallin alladhina hum, don masallata ai kala biyu ne mai gida. Akwai qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Nan kuma masu sallah ne, amma kuma azaba za a yi musu saboda aikin su shine cuta ma makwabtansu, shine ma'anan ayan. Cuta ma makwabtansu, yamna'un alma'un. Mutum ya zo, kila mantuwa suka yi ko babu, rayuwa ya juya, kai ma naka na iya juyawa. Da Allah a taimaka min da dan gishiri, aka dan bata yau. Allah akwai dan ashana, sai ka ji ana gobe su ba su da komai, kullum sai tambayan ashana, sai tambayan ainihin gishiri. To masu wannan aikin a hanyar yan wuta ne.
Ba aikin alheri bane. Wannan abubuwan trivial things ɗin nan.
Dan magi ƙwaya.
Magi, malam, magin banza, ko wani gishiri, malam, gishiri, ko ka bani ashana, so what?
Eh, ko albasa ƙwaya ɗaya.
Yau ko Albasa, eh, albasa. Sannan ka zo kai ta gulma kan makwabcinka cewa ai bai san komai ba, sai ka ji ana bayani a gari, ai kullun tambayan albasa suka iya. To wannan aiki ba aikin mummunai bane, mummunai ba su wannan aikin. Makwabcin mutum bai tsaya akan wai sai gida da gida, yani ga gida ga gida ana zaman gida wai shine makwabci ba, a'a. Zan ba da hadisi akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi abin da ya nuna mana a hadisin sa, idan kana aiki da mutum a wurin aiki, makwabcinka ne. Idan ka shiga mota da mutum, wanda ke zaune suke kewaye da kai a cikin mota makwabtanka ne a lokacin. Idan kana tafiya da mutum, tafiya za ku yi, to duk waɗanda ke cikin wannan tafiya makwabta ne. Za a yi muku hukunci daidai yadda za a yi ma wanda ke zaune ga gida ga gida wurin kyautata ma makwabcin ko saba masa, da azaban da zai biyo ma mai cutawa da kuma alherin da zai biyo ma wanda ke ma makwabcinsa adalci.
Wato hukuncin zamantakewar makwabtaka ya hau kan mutum.
Bai zauna kawai akan gida ba.
Haɗuwar mota kawai.
Eh, kawai. Qur'ani ko da ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kar ku haɗa kowa tare da Allah. Wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyauta musu. Waina abubuwan kaka manta an haɗo su ne da manyan-manyan abubuwa na bautan Allah da rashin shirka. Aka zo aka gwama waina abubuwan tare da su saboda nuna muhimmancin su. A kyauta ma iyaye. Wa bidhil qurba, makwa wanda ke dan uwanka na kusa, kai ƙoƙarin ka kyauta musu. Wal jari dhil qurba, idan kana da makwabci, don makwabtakan ma makwabta kala kala ne. Akwai wanda zai iya zama makwabcinka ba musulmi ba. Akwai wanda zai iya zama makwabcinka musulmi kuma dan uwa. Akwai wanda zai iya zama makwabcinka musulmi, an gane ko, amma kuma ba dan uwanka ba. Kowanne da irin haƙƙi da aka ɗora. Wasu na da haƙƙi ɗaya kamar kafiri, haƙƙin makwabtaka. Ɗan uwanka musulmi yana da haƙƙi biyu, ga ƴan uwantaka, ga haƙƙin musulunci. Sannan wannan shi ba ɗan uwanka bane, an gane ko?
Amma dai musulmi.
Amma dai musulmi ne. Saboda kowa da irin haƙƙinsa. A Qur'ani ya ce wal jari dhil qurba, ana magana in ɗan uwanka na jini yana zama kusa da kai, to ka kyauta masa a matsayin ɗan uwanka, kuma wajibi ne kyauta masa a matsayinsa na makwabcinka. Idan wani wanda ba jini ya haɗa ku ba yana zaune tare da kai, wajibi ne kyauta mai a matsayin makwabcinka, ka cuta mai. Kai ko kafiri in makwabcinka ne, domin hadisai ma da ke magana kan makwabtaka ba su yi maganan musulmi ko kafiri ba, ba a bambanta ba. Hadisan manzo duk da ke magana kan jar ba a maganan wai kafiri. Shi yasa Qur'ani ya ce wal jari dhil qurba wal jari al junub. Wal jari al junub, al junub wanda ba alaka tsakaninka da shi, ko na jini ko na addini, shi ma jarul junub ne. Saka wa sahibil jamb, sahibil jamb shine abokin tafiya ko matanka kanta, yani makwabciyarka ce. Saka tsakanin mutum da matar shi ma akwai makwabtaka. Tsakanin mutum da matafiyi tare akwai makwabtaka. Tsakanin mutum da waɗanda suke aiki tare akwai makwabtaka. An gane ko? Za ga mutane sun zauna a wurin aiki, wannan ana hasada, ana gulma akan mutane, to wa'annan suna da makwabtaka mummuna, kuma za a tambaye su a lahira.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A hadisi sahihi, Ibn Hibban ya ruwaito, Al-Hakim ya ruwaito, manzo Allah na cewa Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsari daga gare ka, min jari su'i fi daril muqama, fa inna jaral badiyati yatahawwal.
Alayhi salatu wassalam.
Wannan hadisin abin da yake nufi, duk inda aka haɗo ma mutum makwabtansa, to makwabci mai haɗarin gaske shine almulazim, makwabcin da kullun yana tare da kai, gidanka ga naka ga nashi, to yafi kowa haɗari, zai iya kai ka wuta, zai iya taimaka ma wurin ku je aljanna tare.
Allahu akbar.
Mata ai kaga mulazama ce, mace tana mulazama da mijinta, tana da haɗari. Yawwa, mutum da zaka yi tafiya da shi ga kai ga shi har akai inda za a je a dawo tare, yana da haɗari. Mutane da yawa sun halaka saboda ainihin makwabtaka da mutanen banza.
Allahu
Yawwa, abinda sahabban manzo Allah ke yi idan ma za su zaɓi wurin zama, sai sun fara zaɓen makwabta. Kamun ka sayi gida, sai ka duba da wa za ka zauna.
Kafin ma ya ciniki
Kamun ka je ka nema gida ko a wani unguwa, To duba kai nazarin waɗanda ke zaune a inda kake so ka sayi gidan nan, su wane ne? Su wane ne? Wanda ba musulmi mai fahimta ba ne shine zai je kawai ya zauna a wuri ba tare da bincike su wane ne zai zauna tare da su ba. Domin sharrin da ke iya biyowa baya, manzon Allah, sharrin makwabci in ya taso, har manzon Allah cewa ina neman tsari ya Allah daga gare ka, ki kiyaye ni daga sharrin makwabci fi daril muqama, mutumin da ya zo kuna zama dindindin, shi ba tafiya zai yi ba, wurin zaman shi ne, ga kai ga nashi, to zai iya bata ma iyalanka.
Allahu akbar.
Yawa, domin makwabci dole zama mai amana, saboda akwai makwabta masu zina da matan makwabtansu. Akwai makwabta masu zina da 'ya'yan makwabtansu. Akwai makwabta masu ɓata tarbiyyan 'ya'yan makwabtansu. An gane ko? Akwai makwabta masu daƙufar da mutum ta hanyar makirci na sihiri ko hassada ko ya'ani arƙalar da ci gaba da mutum ke iya samu a rayuwar shi. Akwai makwabta wanda su sana'an su kenan.
Allahu akbar.
Akwai makwabta da aikin su shine cuta ma mutum, ba san komai ba sai wannan. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, makwabci na ya cuta mu. Makwabci na ya cuta mu, ya manzon Allah. Manzon Allah ce, je kai haƙuri. Sai ya je ya bi shawarar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya je ta yin haƙuri, ya ta yin haƙuri. Abin sai ya zace iyaka. Ya sake dawo wurin manzon Allah, ya manzon Allah, abin fa bai tsaya ba. Makwabci ya cuta mun.
Gaba.
Cutan ya yawa.
Allah sarki.
Manzon Allah ce mashi, je ka sake haƙuri.
Karo na biyu.
Karo na biyu. Aka je ta yin ƙoƙari ya haƙura, amma ina, mutumin nan bai daina cuta mai ba. Ya sake dawowa ya ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce, ka je ka kwashi kayanka daga gidanka. Ka fita da kayanka, ka zo tsakiyar titi. Ka zubar da kayanka, ka zauna a wurin.
Allahu akbar.
Ka zauna a wurin. Da ya je sai ya kwashi kayan shi, ya fita daga ainihin gidan shi, sai ya sa kayayyakin nasa gaba ɗaya a tsakiyar titi, sai ya zauna. Jama'a sai kowa na zuwa. A'a, me ya faru? Wallahi makwabcina ne ya fitine ni, ya cuta min. Na rasa yadda za ni yi da shi. Sannan na je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya bani shawaran cewa in zo in kwashi kayana in sa a tsakiyar titi. Kaga ya gaya musu yadda aka yi. Dan sabon manzon Allah a hanyar su shine gaskiya a koda yaushe.
Allahu akbar.
Ka san inda ɗan Najeriya ne zai ce kawai ai ya cuta mun ne shi yasa na fitar da kayana. Amma ga shi sai ya ba da kissan Abin da ya faru.
Abin da ya faru.
Dan kar ya zama ya cuta makwabcin nashi ta kowane hanya.
Wajen bayani.
Wurin bayani. Manzon Allah ne yi mun umarni in fitar da kayana saboda tsananin cutarwa da nake samu daga wannan makwabcin nawa. In sa shi a tsakiyar titi kuma in zauna a wurin. An gane ko? To sahabbai haka suke dukka wurin ba da ainihin labarin abin da ya faru don gudun kar a cuta ma wani. Annabawa sunnan su kenan. Mutanen kirki sunnan su kenan, ba su ƙarawa, ba a sa gishiri a wurin ba da bayani. Idan ka duba Annabi Yusuf, kamun mu ƙarike wannan bayanin, kisan Annabi Yusuf. Wa qala al-maliku inni ya ari sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ya ayyuhal mala'u waftuni fi ruyaya in kuntum yani liruya ta'burun. Kaga abin da sarki ya faɗi kenan. Mutanen da suka je suka same Yusuf a cikin sijin. Ɗayansu wa dakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bitawilihi fa arsilun. Wannan mutanen guda biyu, ɗaya da aka kashe, ɗaya da aka bari. Wanda shine ya je ya nemi bayani wurin Annabi Yusuf. Da ya je, me ya ce masa? Qala Yusufu ayyuha Siddiq, ko Yusufu ayyuha Siddiq, aftina, me ya ce? Yanda aka bashi abin haka ya faɗi.
Haka ya faɗa.
Fi saba'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Bai ƙara komai ba, bai rage komai ba.
Daidai da aka faɗa.
Saboda bayani daidai yanda aka gaya ma shi zai iya ba da ansa daidai wanda ke daidai da bayanin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
An da ɗan Najeriya sai ya ƙara gishiri. An gane ko? Saboda haka kiyaye haƙƙin maƙwabtaka ya sa sahabin nan wurin ba da bayani ga mutane, abin da ya yi shine ya faɗi daidai yanda abin ya faru.
Jama'a sai suka ce, kai, Allah ya tsine mashi.
Subhanallah.
Allah ya tozarta shi.
Shi makwabcin.
Duk wanda ya zo wucewa, me ya faru? Ai makwabci na ne, cutarwan ya wuce yanda ake zato, ban iyawa. Na ji na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bani shawara in kwashi kayana in sa a tsakiyar titi. Duk wanda ya gama, Allah ya tsine wa makwabcin nan, Allah ya tozarta shi, sai a wuce. Sai wasu su zo ce Allah ya tsine mai, Allah ya tozarta shi, tsinuwa bayan tsinuwa.
Subhanallah.
Me yasa manzo Allah ya wannan? Na ɗaya, dan a gaya ma mutane mai cutar da makwabtansa ya cancanci a tsine mai.
Allahu akbar.
Ya cancanci tsinuwan Allah, laifi ne da ke iya sa a tsine ma mutum, Allah ya tsine mai.
Allahu akbar.
Saboda haka abu ne mai haɗarin gaske. Da tsinuwan ya yawa, tsinuwa ya yawa, yana sai yana jin ana ta tsine mai.
Labarin ya dawo kunnen shi.
Yana ji ana Allah ya tsine mashi.
Na'am.
Ai kusa da gidan ne yasa kayan, Allah ya tsine mai, Allah ya tozarta shi.
Na'am.
Sai ya zo ya ce, ni na maka alkawarin ba zan sake cuta ma ba, kwashi kayan ka ka dawo.
Ya yi nadama.
Ya gani?
Na'am.
Saboda haka cutar man makwabci abu ne da ke iya sa ainihin a tsinuwan Allah ya hau kan ainihin mutum.
Kenan haka maka lawa dama can da gangan yake cutar da shi din kenan.
A daga duk mutumin da ke mummunan aiki ya sani. Duk wanda ke abin da ba daidai ba ya sani.
Na'am.
Eh, kowaye mutum in abin da kake ba daidai ba ne ka sani. Saboda haka a aya akwai da ake maganan walaqad khalaqnal insana wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu. A wurin tafsiri me ake cewa? Ana maganan damir ne a wurin.
Na'am.
Mage idan ta zo za ta saci nama. Idan mai gidan ko mata gidan ta shigo, magen alaga ta bar naman ta gudu.
Na'am.
A dabba ce.
Na'am.
Me ke sanar da ita cewa abin da za ta yi ba daidai ba ne shine ana maganar damir.
Allahu akbar.
Karkashin ayan walaqad khalaqnal insana wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu, ana maganar tafsirin shi, duk wani mutum Allah ya sanya mishi damir. Zuciyar shi na iya gaya mai abin da nake yi ba daidai ba ne, ya sani. Hadisi ɗaya, al-ismu ma haka fi nafsik wa karita an yattali alai nas. Saboda haka abin da kashi zuciyarka na sosawa baka son a ga kana yi, ai laifi ne.
Allahu akbar.
Wane ne bai san cewa cutar ma wani daga cikin cutar wanda mutane ke yi? Na ɗaya, wasu masu makwabtakan suna yi ne saboda su ne masu gida, sun sa ɗan haya. To dan kina da gida, gidan banza, me gida dutse kawai da bulo, two bedroom, sai kaga ana yanga a kulle ma makwabcin ruwa don ba gidan shi ba ne. A ɗauki ƙazanta a zo a sa mai a share a kofan gida don ba gidan shi ba ne. A zo a yi parking, kana nuna ka isa, shi ka hana shi hanyar shiga da mota ko fitar da nashi ko keken shi ko mashin ɗin shi, kai ne mai gida. Kullum sai ya zo ya buga ma, ka san yana zuwa aiki da sahe, haƙƙin makwabci ne kai ka taso kamun shi ya tashi, tunda ka san lokacin zuwansa aiki, ka fitar da naka motan, saboda shi in ya tashi fitan aiki ba sai ya zo ya buga ma ba, haƙƙinsa ne. Wasu har ruwa za su kulle ma makwabtansu saboda cutarwa, su hana su ruwa kuma da gangan. To duk wanda ke wani abubuwan ai wuta za su je. Wani sai ya sa sauti ko ya sa TV ya ƙure, cutarwa ne. Kai ko sallah ne za ka yi, ba shine iyaka ba kenan ibada. To in ka san in ka sa loudspeaker zaka ci, waye ce dole sai an yi sallah da loudspeaker? Wane ne ce dole sai an yi sallah da loudspeaker?
In dai akwai wanda zai cuta.
In dai wani zai cuci makwabci, ba wanda ya ce ai sallah da loudspeaker, ai ba wajibi ba ne. Sallah aka ce ka yi, ba wanda ya ce ka yi sallah da loudspeaker. So ka in dai za a cuta ma makwabci da sauti na sallah ne ko na ibada ko na karatu, sai ga mutane sun zo wai a masallaci, wasu masu karatu a sa loudspeaker da dare ai ta, in dai akwai makwabcin da bai so, to ba a baka izinin ka yi ba. Yawwa, ka je kai karatun ka a hankali, shine daidai.
To masu tada janareto ba tun daga karan janareto.
Eh, shi kanshi a cutarwa ne in har akwai makwabtaka, sai dai in ka nemi izinin shi. In tare kuka ce to na sai fa generator, zaka yi haƙuri da sauti, in yayi da ba matsala, ka nemi izinin shi.
Amma in bai duba wato za ka amfani.
Eh, ba bai ba, ai cutarwa ne, cutarwa ne. An gane ko? In ko zaka yi amfani da shi la mahala, ka kai shi, ana iya matsar da shi zuwa ga inda karan zai ragu, ba zai cuta mai ba, to sai kai haka ka matsa. Amma ba ga gidan shi, ga ɗaki ga ɗaki, ka sanya mai jan gina jin ƙara, hayaƙi na shiga masa na cuta masa ba, dan hayaƙin na kisa. Wannan fume na generator ai na kisa.
Allahu akbar.
Saboda haka cutar ma makwabci ya shafi abubuwa da yawa.
Akan makala masu cewa kuma ga gidan hayan amma kada yara a hana yara yin wasu motsi a cikin gidan, yaran mutum, saboda an ba shi gidan haya.
Eh, ai dukka cutarwa ne, duk ya shafi cutar da makwabci.
Na'am.
Abin nufi a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa, Makwabci mai haɗari ga musulmi shine wanda mulazim ne. Kullum yana tare da kai.
yana tare da
Domin hadisin ya ce fa inna jaral badiyati yatahawwal. Dan ka je ka yi tafiya ƙauye ziyara, ka haɗu da wani can mai cutar ma makwabci, yana cuta ma, dan kana zaune a wurin, ai zaka tafi ka bar shi ko shi ya tafi ya baka. In ana tafiya ne wani ya cuta ma wani, ai za a zo ba tafiyan, kowa ya kama gaban shi.
Za a rabu.
Za a rabu. Amma mutumin daga gidan shi ga gidanka sannan ya dosa cuta ma, to wannan makwabcin ya fi kowane irin makwabci sharri, ya fi kowane irin makwabci haɗari. Daga ciki mun yi bayanin cewa ka san hadisin da ke cewa manzo cewa sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin, har sau uku. Ina rantsuwa da Allah ba shi da imani, bai imani ba, bai imani ba. Manzo yana rantsuwa har sau uku. Sahabbai suka ce wane ne wannan wanda bai imani ba? Qala man alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Riwayan Muslim kenan.
Na'am.
Shine wanda makwabcinsa ba shi da aminci, baya feeling sense of security na cewa makwabcin nashi ba zai cuta mai ba. In yayi tafiya yana ganin makwabcin ɗan iska ne, zai neman masa mata. Makwabcin na da ɗiya, duk safe in za ta je makaranta, saboda makwabcin nashi yana da 'ya'yan sholosho, 'yan wiwi, ba tarbiyya, yana tsoron in ya ce ta tafi ta ɗaya, ya san har ga Allah yarinyar shi kamun ta je ta shiga mota, 'ya'yan makwabcin sai sun mata yani taharrush, harassment, sai sun neme ta da fasikanci ko sun cuta mata. To wannan irin makwabci, manzo Allah na cewa imaninsa akwai matsala, ko a 'ya'yansa ne fa, ba ana magana wai kai ba.
Allahu akbar.
Ba magana ake wai kai shi makwabcin kawai ba, a'a.
Na'am.
Ai ɗanka kai ke da haƙƙin tarbiyyantar da shi, to baka yi ba, makwabcin ka ya zama bai da feeling na security akan 'ya'yanka.
Bai samu natsuwa ba.
Bai samu natsuwa ba akan 'ya'yanka, to kai imaninka akwai matsala.
Duk da ba kai ba ne abin.
Eh, kai ne ai, tunda ɗanka ne, ai kai tarbiyyar shi, ai kai ne ka ba tarbiyyar ai.
Na'am.
Akwai issue na makwabci zai tahiya sai ya sa ki ya kukkulle ko ina, yana tsoron za a zo a buɗe mai gida, bai da makwabcinsa ba. An gane ko? To duk mutumin da makwabcinsa baya ihsasin cewa akwai natsuwa, zai iya barin gidan shi, makwabcin zai kula da kayansa kamar yadda zai kula da nashi. To wannan mutumin imaninsa akwai matsala. Shi ma'anar man la alladhi la ya'manu jaruhu yani bawa'iqahu. Daga cikin jarusu almulazim da hadisin manzo Allah ke nuni akai, akwai mata fa.
Na'am.
Akwai mata.
Matar mutum.
Matarka na iya zama mummunan makwabciyarka.
Subhanallah.
Mijin mace na iya zama mugun makwabcinta.
Subhanallah.
Domin Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ai ba duk mace ba ne da ka aura ko mai gida da kika aura, so nawa aka yi mai gida ya kashe matar shi dan yayi kuɗi? So nawa aka yi? So nawa aka yi ba dan kuɗin ba ma ya kashe ta, ya ga ita bata isa ba, iyayenta ba su isa ba, su ba kowa ba ne, shi ya isa, ko ya kashe ta ya kashe banza, so nawa aka yi? So nawa aka yi 'ya'ya suka kashe iyayensu? So nawa aka yi iyaye suka kashe 'ya'yansu? Saboda haka matan mutum ita kanta na iya zama muguwar makwabciyarsa. Eh, kuma ta fi haɗari domin ita ce ita tana cikin aljarul mulazim.
Ta fi kowa kusanci da shi.
Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqama, ana magana wanda kullum kuna tare, daga ciki akwai mata, daga ciki akwai namiji, daga ciki akwai 'ya'yanka, saboda daga ciki akwai wanda ga gidan shi ga gidanka. Wa'annan irin mutane haɗarin su ya kai matsayin da har annabi ya nuna mana sai kana neman tsari ma daga wurin Allah ya kiyaye ka sharrin su.
Wace addu'a yake yi?
Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqama.
Na'am. Idan mutum ya fahimci kamar akwai alamomi na za a iya cutar da shi ko matarsa ko ‘'ya'yansa ko wani maƙwabcinsa, babu laifi ya riƙa maimaita wannan addu'a?
Na'am. Na'am. Ba laifi, ai addu'a manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, babu laifi ai.
Na'am.
Amma akwai abin da kuma ya kamata mu ja hankalin mutane akai.
Na'am.
Musulunci abin da ya karanta da mu, musulunci baya son mutum ya ƙirƙira ma kansa maƙiya.
Na'am. Kamar yaya?
Yawwa. Idan musulunci ya ba da umarnin a yi abu, na ɗaya saboda maslahan addini, na biyu saboda maslahan al'umma, na uku saboda maslahan kai kanka.
Na'am.
Da aka ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihum biha. Tathhir na mutane da taskiyansu, raba su da matsala shine taskiya. A tsaftace ka, a tsarkake ka daga hadari. Ai ana gaya ma in ka ba da zakka ga mutane kana taimakon su, to za a raba ka da matsalan matalauta su kika. Da matalaucin mutum talauci ya yawa, yana ganin ga kuɗi ana hana shi, to zai fara ƙulla ma makirci. Ƙa'ida na wannan na rayuwa. So ka tutahhiruhum wa tuzakkihim biha a tafsir bai tsaya ba wai kawai a taskiya na zunubai, a'a, ana magana har taskiya na sharrin ƙiyayya da hikat, an gane ko, da ke cikin zukatan marasa shi.
Wato cikin fitar da zakka da mutum yake yi.
Eh, banda ladan da zaka samu, akwai taimakon kai mai zakkan wurin raba ka da ƙiyayyen mutane ke zuciyarsu in baka ba su kuɗin ka.
bayan ladan Na'am na'am.
Saboda rashin sadaka ne wani zai zo kai tunda bai yi, bari mu je mu yi sata mu kashe shi ma. An gane ko, tathhir din ya shafi wannan. Saboda haka hadisan manzon Allah ke bayanin cewa a manzon Allah ce ma Abu Dharr, ya Aba Dharr, idza tabakhta marqatan, idan ka dafa wani nama da romo, fa akthir ma'aha. Idza tabakhta marqatan fa akthir ma'aha. An gane ko? Thumma ahid, yani ya ce maka ta'ahad jiranak. A hadisin, idan ka dafa abinci mai kanshi makwabtanka na ji, to ka cika ruwan, ka sa ruwa ya yawa, ka sa magi, a samu magi ya yawa, a samu roman. To su ma in ba za ka ba su naman ba, ba su dan romo su ma kar su ji kanshin banza. Saboda me? Raba ka da kiyayyen su. Raba mutum da kiyayyen su.
Wato shine hikimar da ke
Hikima da ke ciki. Ana taimakon ka ne ai kai. A raba ka da ƙi na mutane.
Saboda wani bai iya jure ma ƙiyayyarsa.
Mai gida, da ake maganan aljarul mulazim da masifa da ke afka ma mutane. Kai ne kullum mutum ba shi da shi, zaka shigo da ledoji na abinci, zaka shigo da nama, zaka zo inda mutane ke kuskure babba ba su gane addini, sai su zo wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ai Allah ya ce in aka baka ni'ima ka ba da, ka labarta wa mutane, ka shigo manyan motoci, an gane ko, ka sa manyan kaya, ka gina gida, fitaccen gida, ka nuna ma mutane cewa ka samu. To ai zaka sa kanka cikin hadari, ai za ka gama da kai, ba ma'ana ayan ba ne kenan. Malaman tafsiri a nan sun auna abin da hadisan manzo Allah da Qur'ani kanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ayan a sura mai take, ba suratul Duha ba?
Na'am.
Suratul Duha.
Na'am.
Maganan wa ake a suratul Duha? Maganar manzon Allah ne. Allah na imtinani gare shi akan irin falala da Allah ya bashi. Shi yasa malaman tafsiri sun kasu gida biyu. Akwai wanda suka ce ni'ima a nan ana maganan Qur'ani da nubuwa da annabci. Domin wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai ma ban kwana ba kuma bai kika ba, ana maganar manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuk anta ya Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatarda Haka yadda zai ta baka haka yadda. An gane ko? Yace maka me? Alam yajidika yatiman fa'awa. Manzo Allah ke magana. Allah bai same ka maraya ba, ya baka mafaka, ya baka kariya. Wa wajadaka dalan fahada, baka da shiriya, dama kullukum dalun illa man hadaitu, muka baka annabci, muka baka shiriya da Qur'ani da komai. Wa wajadaka ailan fa, kana magana annabci ne a nan. Annabci da Qur'ani. Dalan fahada ay bil Qur'an. An gane ko? Wa wajadaka ailan fa agna, ya same ka matalauci ya wadata ka, ya azurta ka. To fa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ga ma mutane kai annabin Allah ne. Ga ma mutane an baka Qur'ani, kuma ya faɗa ya ce an bani Qur'ani. An gane ko? Saboda haka malaman tafsiri akwai masu ganin ana maganan a nan Qur'ani ne da nubuwa, ba maganan ka zo ka hau manyan motoci kana nuna ma talakawa cewa Allah ya ma arziki ba. Wannan shine tafsiri ɗaya daga cikin ra'ayoyi guda biyu. Na biyun shine idan ka ɗauka cewa ma'anan fahaddith ka zo ka nuna wa mutane kana da shi ne, to ai yana da ma'auni. Akwai ma'auni. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa ma gaba ɗayan su, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam, ba Yusuf ne ya mafarki ba?
Alaihi salatu
Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara Ra'aytuhum li sajidin. Me ya ce masa? Qala ya bunay la taqsus ruyaka ala ikhwatik.
Tabbas.
Inda ai ni'ima ne ya gani, ɗaukaka ne, mafarki ne, za a ɗaukaka shi, za a ɗaga shi, baban shi ya gane za a ɗaga shi a rayuwa. To ai ni'ima ne, to shi bai je ba da labari mana.
Allahu akbar.
Annabin Allah ne, amma ya bashi iyaka domin za a iya mamakirci.
Allahu akbar.
Saka la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Me ya ce? Fayakidu lakaida.
Tabbas.
Kaka ba su labari domin za su iya mamakirci in sun ga haske. To balle ka zo kana hasken ma gashi ma ya zama ya bayyana, ga manyan motoci, ga manyan gida, talakawa na gani kana gittawa da arziki, su suna cikin talauci.
Ko ba abin da kai musu.
Ba abin da kai musu, zaka samu matsala wallahi. Al'ada ne na ɗan adam, zaka samu matsala.
Allahu
Abin zai irtidadi, zai dawo kanka. Saboda la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu lak kaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kashi annabi Muhammad namu sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayan ku yayi mafarki ya ga alheri, to kar ya ga mutane sai illa man yuhib.
Alaihi salatu wassalam.
Kai ya ga mu kowa sai wanda ya san yana son shi, yana son suna son junansu, ba zai cuta masa ba.
Allahu akbar.
Mafarki na alheri, hadisi sahihi, duk wanda ya mafarki ya ga alheri, to kai ya ga mu kowa sai wanda yake so.
Mafarki ma kenan.
Mafarki ba kenan, ai mafarki ni'ima ne. Ai mafarki ni'ima ne na alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk bayan sallan asuba, a hadisi sahihi Buhari da Muslim, manzo Allah yana zama bayan asuba yana tambayan sahabbansa, akwai wanda ya ga wani mafarki?
Allahu akbar.
Yana yawan tambayan su saboda mafarki ana iya haska wa mutum wani haske da shi. Saboda haka abin nufi da wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ba ana magana ba ne ka zo kai baka taimakon mutane ka ce kana ta hadisi, kana ba da labari da arziki. Wallahi tallahi kidnapper za su zo gidanka.
Allahu akbar.
Yawa, barayi za su zo gidanka, talakawa za su cuta ma, bai yiwuwa. Saboda kaga kenan magana da muke na cewa ana ba da kariya, kariya ne ga mutum kanshi. Addini ba sai ya zo ya gaya ma in an san in kayi za ka kare ma kanka mutuncinka, za ka kare ma iyalanka, za ka kuma sami lada a wurin Allah. Saboda haka dan ka sami ladan kai a kare ma lafiyanka da rayuwanka da na iyalanka, aka ce to ga abin da za ka yi.
Allahu akbar.
An gane ko? La tahaq ya nisa'ul muslimat, ya ku mata musulmi, la tahqiranna jaratun, ya ce maka li jaratiha walau firsin shatin. Idan dan kyauta makwabci, na ɗaya, kar wata makwabciya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi yana gaya ma mata, kar wata makwabciya ta taɓa raina ma makwabciyarta wani abin da ta yi mata na alheri ko abin da ita za ta yi mata na alheri. Domin malaman hadisi sun ce abin na ina apply ne akan mai yi da wanda ake ma.
Na'am.
Jaratun li jaratiha, waye jara na farko, waye na biyu? Zai iya zama na farko ita ce mai bayarwa, na biyu ita ce mai amsa, ko kuma na farko ita ce mai amsa, na biyu ita ce mai bayarwa. Idan makwabciyanki ta zo ta dafa nama, maza ce to kar makwabciya ki zo ki yi girki, makwabciyanki na jin kanshi, ki zo ke ki shuru, ta ji shuru, to za ki ja kanki matsala, za ki ja kanki hasada.
Allahu akbar.
Mutane suke jan kansu hasada. Saboda haka ko da kofato ne zaki bata da ɗan roman kofatar. Kofato wannan ba abin da ake ci ba ne na kirki. Ko shine irsin shatin kenan. To ki sa roman ki kai mata.
Allahu
Ke da zaki kai kake raina, kin yi dan Allah ne, in ba ki da wani abu sai shi. Ita kuma da za a ba, kar ta ce ba ta ba ba a ba mutum komai sai kofato.
Allahu
Yawa, kar wani ya rena, ke da aka ba kake rena, ke da zaki bayar kuma kake cewa a wani abin to in kai za su min dariya, ba ruwanki, ke da kin san kin fita haƙƙinta.
Allahu
Dan a gaya ma haɗarin ainihin
Kin taimaka ma
kin taimaka ma mutane. To mun yi bayanin cewa ka san laifi laifi ne.
Na'am.
Duk inda laifi yake laifi ne sunan shi. Amma wani laifin na fin wani.
Na'am.
Manzo Allah an tambaye shi hadisi sahihi, ya manzo Allah, wani laifi ne yafi girma? Yace an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqa. Ka sanya ma Allah kishiya. Allah ya halicce ka, kai ka san ba wanda yayi ka sai Allah. Ba wanda yayi ka sai Allah, Allah ne ya halicce ka. Sai ka zo ka ce to akwai wasu wanda suka cancanci a bauta musu bayan Allah.
Na'am.
Bi ma'ana su ma su suka yi ka kenan. To ba wani zalunci da ya kai wannan, ba laifin da ya kashi girma.
Na'am.
Aka ce sai me ya manzo Allah? Manzo Allah sai ya ce ka kashe ɗanka dan kana tsoron talauci, wai ya zo ya ci abinci da kai. Aka ce sai me?
Mutum ya zo ya zina da ainihin halilat jarik, mutum ya zina da ainihin matar makwabtarsa, matar makwabcinsa.
Shine na uku.
Shi na uku.
Subhanallah.
A cikin manyan laifuffuka.
Wato ko zinan ma wani ya fi wani, wata zinan ta fi wata zinan.
A'a. Ai ba zina kawai malam. Yanzu misali, mutumin da ya je hau jirgin sama. Jirgin sama. A cikin jirgin sama ya shiga first class kila da wata fasikan yarinya ba matar shi ba, sai suna zina a sama. Da wanda ya yi zina a cikin akan ƙasa, ai akwai bambanci wurin girman laifi. Saboda nan akwai raini, kai ma a ranar raini ne ai.
Akwai bambanci. Allahu
Ai an sami raini kuma an wuce iyaka. Ya za kana a cikin duniya kana iya cewa to ai ina da ma sabat, yani ina kan ƙasa, ai na tabbata, duk da ƙasan ba naka ba ne. In Allah ya ga dama zai gama da kai duk inda kake. An gane ko? An gane ko? Afa amintum an naksifa bikum janibal barri aw nursila alaikum hasiba thumma la tajidu lakum wakila am amintum an nu'idakum aw nu'idakum yu'idakum, duk qira'at ne. An nu'idakum fihi taratan ukhra fa nursila alaikum qasifan min ar-rih fa nughriqkum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Kaga Allah na iya halaka ka ko ina. In ka bar rafi ka zo ƙasa kana jin ka tabbata, in ya ga dama da kanshi zai jawo ka ya mai da kai rafin. An nu'idakum fihi taratan ukhra.
Allahu akbar.
In ka ce to ai ka je ka yi iskanci, ka raina Allah a sararin samaniya, ka dawo duniya ka sami kana jin security, in Allah ya ga dama da kanshi zai ja ka ya saka a jirgin sama kuma ya gama da kai a can.
Allahu akbar.
Saboda haka a zina zina ne, amma wanda ya yi zina akan ƙasa da wanda shi a cikin jirgi sararin samaniya inda mala'iku suke, inda ba a saban Allah, nan ne kai za ka yi sabo, ai laifin da ba ɗaya ba ne, dan ya shafi sabo da kuma raini.
Allahu akbar.
Haka ma wanda ya zina da matan makwabcinsa, ai ya shafi na ɗaya akwai cin amana, ga laifin zina kabira, na biyu ga cin amana, na uku ga cuta ma makwabci.
Allahu akbar.
Malamai na cewa a fiqihu al-uqubatu tatanasab ma'a qadri al-mafsada allati tuhdithuha al-jarima la ma'a al-jarimati nafsiha. Ƙa'ida ne masu fiqihu. Wannan mutum sai je sha fitsari, mutum ne sai ya sha fitsari. Wannan kuma shi sai ya sha giya. To in aka zo za a yi musu yani uquba. Wane ne shari'a za ta fi ma ladabtarwa a cikin wanda ya sha yani fitsari da wanda ya sha giya?
Fitsari Wanda ya sha giya.
Wanda ya sha giya. To da giya da fitsari wani ne ashaddu najasa?
Fitsari.
Albaul ashaddu najasatan min al-khamr. Fitsari ya fi giya zama najasa. Amma mutumin da ya sha fitsari, ladabi da za a bai wuce ta'aziri. Kai da ka sha giya ko shi da ya sha giya, shi haddi gare shi. Hukuban shi ya fi na wanda ya sha fitsari. Saboda me? Barna al-uquba tatanasab ma'a qadri al-mafsada allati tuhdith alladhi ma'a qadri al-mafsada allati tuhdithuha al-jarima la ma'a al-jarimati nafsiha. Saka me yasa uquban shan giya yafi na wanda ya sha fitsari? Saboda ai wanda ya sha giya zai iya kashe mutum in ya hau mota. Zai iya zuwa ya zina da ɗiyarsa ma saboda giya bai sani ba. Ɓarnan na da zai iya yi na da yawa. Wanda ya sha fitsari ya rage nashi akan fitsarin shi ya ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Haka ɓarnan da shan giya ke jawowa ya fi ɓarnan da shan fitsari zai jawo. Shi yasa uquba da za a yi ma wanda ya sha giya ya fi na wanda ya sha fitsari. Haka ma zina. Zina da makwabciyar mutum. Ai ɓarna ne, ka ci amana mutum.
Subhanallah.
Ba ƙaramin cin amana ba ne zina da makwabciyar mutum, ko ainihin da 'ya'yansa, ko ainihin da wani cikin danginsa, ba ƙaramin cutarwa ba ne. To shi yasa manzo Allah ke cewa yin zina, duk wanda ya zina da matan makwabciyarsa yayi babban laifi na uku bayan shirka da kashe ɗanka saboda talauci. Wanda kuma kashe ɗan talauci dama Qur'ani ya riga hana wannan. Akwai masu kashe 'ya'yansu saboda suna cikin talauci. Suna cikin talaucin ne. Saboda aka haifi yaro kai sai su kashe shi.
Subhanallah.
Wasu kuma suna da wadata sa'in da yaron ya zo, amma suna tunanin kai in yaran suka yawa nan gaba fa zan samu talauci, akwai wani talauci ya zo. So Qur'ani ya yi addressing abubuwan guda biyu: wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin wala taqtulu auladakum min imlaqin. Khashyata imlaq, yanzu yana da kuɗin, ba matalauci ba ne, amma yana tsoron kai yaran nan suka yi yawa to nan gaba za a sami Ana iya za a samu farashi sai ɗan halaka wasu saboda talauci, khashyata imlaq. Abin bai zo ba amma yana tsoron zai iya zuwa. Can kuma min imlakin, yana cikin talaucin da talaucin ya ishe shi. An gane ko? To shi yasa Qur'ani ya zo da kala biyu din. In dan talauci ne kana ciki, an hana kashe ɗanka. In kuma kana tsoron talauci zai zo ne, an hana kashe ɗanka. Saboda haka kashe ɗa laifi babba ne na biyu bayan shirka da Allah. Na ukun su shine mutum ya yi zina da ainihin matar ainihin makwabcinsa.
Wani lokacin akramakallah, ai ita matan take neman mutumin, ba mutumin ke neman ta ba.
Eh, ai idan a kullum in ka sami sharri na zuwa ma, sharri na zuwa ma, dole ka nemi hanyar kare kanka daga sharri. Shi yasa muka yi bayani tun farko cewa dole mutum ya zaɓi makwabcin alheri. Saboda idan mutum ka ga matar shi na neman miji daban wanda ba nata ba a matsayin makwabci, to ita mai gidan nata me yasa ta kaurace mishi? Ai akwai dalili. Mutum nawa ne ya ajiye mata bai zama a gida? Ai jiki ce mace, tana cin abinci mai lafiya. Eh, baka zaune gida, kai ne yawon duniya, ka bar mace ba wani wanda zai biya mata sha'awar ta, mana kai din baka nan, kullum baka nan. To kullum baka nan zaka sami sakamakon kullum baka nan. Shine ka'idan. Ai ka'ida ne wannan. An gane ko? So mazajin suke jama kansu. A mace ba ta tsaya ba ne kawai ta zo ta ci cimma tuwo, ta ci cimma tuwo. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka mahaifinsa ya dora masa aure da mace lafiyayya, lafiyayyen mace. An gane ko? Saboda ibada, in ba na manta ba, Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn As. An gane ko? Abin da yake yi, ga mace mai lafiya, tunda aka yi aure ya kaurace, ibada ne kawai ya sani. Mahaifin shi sai zo yana bincika, yana cewa, "Ya ɗana, ya kuke zaune?" Ta ce masa, "Ai ni'imar rajul min rajul." In dai ana maganar mutum ne wurin bautan Allah da gaskiya, ai in an same shi an gama samun mutum ɗan adam. Amma kuma tunda muka zo gidan nan fa, bai taɓa zuwa ya bincike wurin kwanciyar mu ya yake ba. Walam yakshif lana kanafan, ko ya daga ma zane ya gaya matar shi kwanciya bai taɓa yi ba, shi kawai ibada. Aka ga mace ta fara kuka kenan. Tana gama mahaifin sahabin, tunda na zo gidan nan fa, to bai taɓa zuwa ba ya ɗaga shimfiɗa ya gaya nike ma kwanciya ba. Ai ga damuwa ya shige ta. To bai yiwa ka ajiye mace kai ta danna mata shinkafa da ainihin tumatir, ka ce kawai shikenan kai sana'anka shine yawo ka kawo abinci. To makwabcinka kuma na gidan, za a sami matsala.
Akramakallah, wasu kuma lokuta za ka ana kukan samun matsala tsakanin su kansu 'ya'ya, 'yan uwan juna, idan suka kusanci juna. Shi ma wannan yana da
Yan uwan juna kamar ya?
Misali, ka ji an ce wannan uncle ne, wancan wane ne, sai kuma wani abu ya zo shiga tsakani shi ma.
Musulunci ya zo da ka'ida, alga ta malam. Mutane suna bin karantarwan jahiliya ne. Ka'idan shine, manzo Allah ya ce, "Iyyakum wad-dukhul ala nisa." Ku kiyaye shige ma mata, shishige ma mata. Wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullah, afara'aita alhamu?" Ya manzo Allah, in dan uwan miji ne fa? Alhamu a larabci kamar ka ce uncle. Ana kawu ne, kawu, kawu bai zina? Kawu na zina. Ai kawu shine, manzo Allah ce alhamu alfitna. Ai kawu ɗin nan ai shine iyakan fitina. Saboda shi zai ma kisan mummuke, dan kawu ne bai da restriction. Zai zo sha'awa zai haɗa shi, kawu da matanka suna zina, kai kana cewa kawu na zuwa ziyara. Saboda haka manzon Allah ya hana a rinka shige ma mata, ka bar wai kowa ya zo ya shige matanka saboda wai kawu ne. Kawu bai zina? Manzon shi alhamu alfitna, ai almaut. Almaut. Ai kawu shine mutuwa, haka hadisi ya nuna. Almutuwa ma'ana shine fitina. Shine zai zo ya kisan shi ya fita lahiya lau, ba a san ma yayi ba a matsayin na kawu.
Tunda shi dan gida ne.
Dan gida ne. Saboda haka dole mutum ya san wa ke shige ma matarsa, ka rinka sa restriction. Mace ba abin da zaka bari kawai kowa zai shige matarka, mace abu ne mai daraja. You know? Saboda haka
Ko shiga gida ma kenan bai kamata a ce mutum yana bari kowa ya zo shiga
A bai waye, wannan jahiliya ne, ai ba musulunci ba ne. Ba musulunci ba ne. A manzo Allah fa ya faɗi hadisi, man khabbaba imra'atan, duk mutumin ala zawjiha, aw abdan ala sayyidihi, duk mutumin da ana iya corrupting matanka, hadisi ne wannan sahihi.
Duk wanda ya je ya juya ma mace kwakwalwanta, ya ɓata ta ga mijinta, ana iya ɓata makwabcinka, na iya ɓata ma mata, ya gurɓata tunaninta, ya sa kawai matarka ta fara ƙinka. Magana ɗaya zai gaya mata, akwai mazaje masu iya magana, magana ɗaya zai gaya matarka, ciki na ya juya mata ƙwaƙwalwa.
Subhanallah.
Eh, magana na cikin hikima ba yani magana mai haɗari sai jefa mata, shi sai ta shiga ɗaki ta tunani. Ka dawo ka ga ka rasa kan matanka, an riga an gurɓata mata rayuwa.
Subhanallah.
Yawa, duk wanda ya wannan matsala ya nuna ba shi ba wannan mutumin, la'ana ya tabbata gare shi. Saka ana iya ɓata ma mata ta hanyar tunaninta, ana iya ɓata ma mata a makwabci ya kawo wani abin da kai baka iya kawowa, ya ta nuna mata ta ga kaman kai ne ka gaza.
Subhanallah.
Duk wannan manzo Allah ya karanta cewa duk wanda ya wannan aikin ba ƙaramin laifi ba ne yani a gare shi. Saboda haka wajibi ne mutane su kiyaye magana wai ka bar kowa ya zo ya shige ma matarka, wannan magana ba musulunci ba ne, jahiliya ne.
Ko da kawunta ne.
Ai alhamu din kenan, ai maza ce alhamu almaut, haka hadisi ya ce. Malamai suka ce abin da ake nufi da mutuwa shine ai fitina, ai duk wanda aka yi mai mutuwa an ma fitina. To ka ai kawu mai shige ma matarka yanda ya ga dama, to wannan kawun ai shine mutuwa, ai iyakan fitina kenan.
Subhanallah.
Saboda mutane su kiyaye. Za ka samu a yau saboda sakaci wurin rashin bin addinin musulunci, mutane ma ba su sanin waye makwabcinsu. Mutumin da aka ce ka kyautata mishi, ka zaɓi na alheri, saboda mahimmancin fa makwabci, gida ma kanshi na daraja saboda makwabci.
Allahu akbar.
Gida na daraja saboda makwabci.
Na'am.
An gane ko? Idan gida na da makwabta na kirki, to in aka zo sai da gidan, a ƙa'idar musulunci ma gidan na samun daraja. Akwai mutumin da ya sai da gidan shi, ya sa ma gidan, ya sai da gidan da arha, aka zo ana ta sukan shi.
Na'am.
Dan me zaka sai da gidanka mai kyau da arha? Sai ya ce musu yalumunani an bi'tu bir rukhsi manzili. Suna zargina wai dan na sayar da gidana da arha. Walam ya'lamu jaran hunaka munaggisu ko kuma yunagisu.
Na'am.
Ba san cewa akwai wani makwabci a wurin, mugun makwabci mai cutarwa, mai ɓata lamurra ba.
Allahu akbar.
Fa qultu lahum kuffu almalama fa innama, nace musu ku daina zargina, abin da ba ku sani ba, bijiraniha taglul buyutu wa tarkhusu. Saboda makwabta na iya sa gida ya zama abu mai, in makwabtan kirki ne gidan zai iya zama daraja in zaka sai da shi.
Allahu akbar.
Haka kuma in gida na kewaye da mutanen banza, mashaya, yan iska, makwabta irin wannan, to gida dole zai sai shi ake kasan gidan ba zai tsada ba.
Ba zai Ba.
Saka makwabci muhimmanci sa ya kai wannan. Ya kai sa gida ya zama mai daraja, ya kai sa gida ya zama bai da ainihin bai da daraja.
Daraja. Allahu akbar.
Saboda haka mutane dole su kiyaye, ba kowa ba ne zai zo ya zama maka makwabci, saboda makwabci mutum ne da zai san sirrinka, zai iya sanin sirrinka fiye da ma yadda iyalanka za su sani.
Allahu akbar.
Zai iya san sirrinka fiye da yadda iyayenka za su sani. Don wani lokaci baka gida, abu zai sami ma iyalanka, shine zai zo ya cece su in rashin lafiya ya zo, yani irin wani abubuwan. Saboda dole ya zama makwabcinka, ya zama dole mutum ya zaɓin a wane ne yake so ya zama masa ainihin Ainihin makwabci, saboda haɗarin abin.
Makwabci. Na'am.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sani, ya ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyuhsin ila jari, a wani riwayan falyukrim jarahu. So karamci ga makwabci, kyautata masa, rashin cuta masa. Daga cikin cutarwa makwabta akwai mutum ya zo bayan gidansa na wurin kamar sokawai misali, gina zuba, ga makwabci ba zai gyara ba, warin na damun su. Kai in ka ɗauki wari kana iya juriyan shi, makwabcinka abi iya jurewa.
Allahu akbar.
An gane ko? Mutane daban-daban ne, haka Allah ya yi su. Saboda haka wajibi ne in gidanka na fitar da wani abin da ƙazanta ne ko mai wari, to wajibi ne ka kyautata gyaran wannan abin, a daina samun wannan warin, saboda ainihin haƙƙin makwabci, domin zai iya zama matsala a lahira.
To masu haƙa rami a ƙofar gida, a ɗebo bayan gari na masanshi ana zuba a ƙofar gida.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da muka karanta, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqama, me yasa yayi wannan magana? Ai addu'an manzo Allah ya tashi yi ne sa'in da aka sami wasu mutane, Abu Lahab da matar shi.
Na'am.
An gane ko? Da wasunsu.
Na'am.
Sai su zo, Abu Lahab ya kai matsayin da har bayan a datti na kashin dabba yake sa wa manzo Allah ƙofar gidan shi. Har sun kai matsayin da shi da matar shi za su yi bayan gida, su ɗibo bayan gidansu ma ba na dabba ba, su sa wa manzon Allah a gaban gidan shi.
Ƙofar gidansa.
Ƙofar gidansa.
Subhanallah.
Dalilin addu'an kenan, Allahumma inni a'udhuka min jari su fi daril muqama. Dalilin hadisin kenan.
Allahu akbar.
Saboda haka mutum ya zo ya sanya bayan gida ko wani abu mai cutarwa ko datti ko ƙazanta a gaban gidanka, yana ganin ya sha ko yana ganin ya isa, ko ya zo yana ma alfahari da abinci, ko ya zo yana ma alfahari da mota. Kai, haƙƙin maƙwabci kan maƙwabci akwai ma har yawan masu ziyara. Idan mutane za su zo, kai ka zo kullum kai ne masu ziyara. In rana ɗaya ne za su a yi biki a tashi ba matsala, amma kullum kai ne masu ziyara, a zo a yi parking a ko ina, a hana shi inda zai samu sakat. Wannan ba musulunci ba ne, an hana. A ka'idan haƙƙin maƙwabtaka an hana. A ka'idan haƙƙin maƙwabtaka, ka zo ka yi gina gida, ka zo kana iya zama kana kallon sirrin shi, kamar gidan sama da balkoni.
Na'am, kai kana sama, su suna ƙasa.
Kana sama, Suna ƙasa, kai kuma ƙasa kamar maƙwabtaka. An gane ko? Misali ga a ɗayan plot ɗin su suna nan, kai kuma naka gidan sama. To ai sai ka sha gidan saman ka ba matsala, amma ka zo balkoni mai kallon gidan shi ka zauna a matsayin ka na mai gida, wai kana kallon iyalansa, ai haramun ne, cutarwa ne. To duk masu wayannan ayyukan ba su samun ainihin alheri. Manzo Allah, kan manta, saboda ƙarfin haƙƙin maƙwabtaka ya gaya mana, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasici.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma zala Jibril yusini. Zala bi ma'ana akwai takrar, ba wai rana ɗaya ba ne ba ya zo mai. A'a, ya zo ya gaya mai a kula da makwabci. Bayan wasu lokuta ya sake dawowa, haka yi ta dawowa yana gaya mai lokaci bayan lokaci. Ka kiyaye makwabci, a kula da haƙƙinsa, ka kiyaye makwabci. Yana ta min wasu ci umarni mai ƙarfi, har nazaci cewa zai sa a ce makwabcin mutum in ya rasu zai iya gadon makwabcin, zai iya gadon shi.
Allahu akbar.
Farkon musulunci, in baka manta ba, akramaka Allah, manzo Allah ya yi mu'akha tsakanin sahabbai. Da ba wai sai mutum jini ya haɗa ku ba ne ake gado. Manzo Allah ya ɗauki sahabi ce kai da wani da wani kun zama ƴan uwa na ƴan uwa. In yayi mu'akha din ya haɗa su ƴan uwantaka, idan ɗaya ya mutu ɗaya zai gaje shi. Haka aka fara musulunci.
Allahu akbar.
Musulmai na gadon junansu saboda ƴan uwantaka na musulunci. In annabi ya haɗa ku ƴan uwantaka, to in ya mutu ɗan uwan naka zaka iya gadon shi har dukiyansa.
Allahu akbar.
Daga baya Allah sai ya bata wannan abin, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Aka mai da shi masu gado shine wanda alakan jini a ko auratayya ya haɗa su. Saboda haka aka rushe wannan na mu'ahad ɗin. To manzo Allah sai ya ce mala'ika Jibril ni bai gushe ba yana mun wasu ci akan ainihin haƙƙin makwabci. Har nazaci cewa za a ce makwabci idan ya rasu makwabcinsa ya gaje shi.
Ya gaje shi. Na'am.
Saboda muhimmancin abu. Saboda tausiya, ka'idan tausiya ana maganar umarni ne mai ƙarfin gaske. Umarni mai ƙarfin gaske. Wata rana sahabin manzo Allah Abdullahi ibn Umar ya ce ma yaronsa mai masa hidima ya yanka tinkiya. Ya ba shi umarni. Da ya je ya yanka tinkiyan, da ya zo ya ga yana yanka tinkiyan, sai ya ce masa kakka manta da makwabcinmu ba Yahudi kaza.
Wanda ma ba musulmi
Ba musulmi ba. Ai magana maƙwabtaka ba a magana wai musulmi kawai. Da bi misala duk hadisin na ce ma da yi maganan aljar, ai ba a ce musulmi ba. An gane ko? Cewa aka yi yani la yu'min ahadukum, la yu'min ahadukum, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min alladhi la ya'manu jaruhu umuman. Yani musulmi ko ba musulmi ba, makwabcinka dole ki kyauta mashi. An gane ko? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Musulmi ko ba musulmi ba, jari ne ake magana. To haka hadisin da ke magana kan kyauta ma ainihin makwabci suna magana ne am umuman ne, yani makwabcin musulmi ne ko ba musulmi ba, wajibi ne a kyauta mishi, wajibi ne a rufa mai asiri, wajibi ne kaka bashi ya zauna da yunwa in dai kana da shi, wajibi ne kaka cuta ma iyalansa, wajibi ne ka daina bincike, dan akwai masu bincike cutarwa ne kuma za a tambaye ka. An hana bincike, manzon Allah ya hana a rinka bincike. An gane ko? Musamman a haƙƙin makwabci. Hadisi sahihi, manzo Allah na cewa duk mutumin da ya je sana'a shine ya bi al'aura ya gano menene sirrin menene sirrin makwabcinsa, to Allah ma zai tona mai asiri ko tsakiyan gidan shi ne.
Allahu akbar. Shi mai yin hakan.
Shi mai yin haka Allah zai tona mai asiri ko a cikin tsakiyan gidan shi ya zauna, asirin shi ya tono. Kuma akwai mutum ya zo da leda, kana so ka san me ya sayo, ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan ba ɗabi'ar manzo Allah ba ne ko na sahabbai. Makwabci sai ya zo kana da keke ko mota, a kwana biyu ba motan. A ka'idar musulunci ba a cewa ina motanka. Haramun ne.
Na'am.
A ka zo matarka ta shiga gidanta, makwabciyarta, ya'ani ta ga TV, ana kallon babban TV, bayan kwana biyu ta shiga ba TV. Ina TV ku? Ina ruwanki? Haramun ne, cutarwa ne. So kake sai ta gaya miki, a wallahi mun dan sami matsala ne, talauci ya ma gida dan shiga matsala, shi yasa muka sayar muka dan sayi abinci.
Ko za a biya kuɗin makaranta.
Ko za a biya kuɗin makarantar yara, so kike so sai an gaya miki haka. Saboda haka abin da min husni islamil mar, daga cikin, ka duba hadisin fa, daga cikin abin da ke sa a ce musuluncin mutum mai kyau ne. Don musulunci, salon musulunci daban-daban ne.
Na'am.
An gane ko? A ce musuluncin da kake yi, salon musuluncin ka abu ne ingantacce mai kyau. To daga cikin abin da ke sa a ce haka shine ka bar abin da ba ruwanka. Ina ruwanka in mutum ya sai da tibin shi ba ga tibin shi ba? Ina ruwanka in ba ga motan shi ba? Wannan sunan shi tajassus, an hana shi, haramun ne ga makwabci, cutarwa ne.
To in ta shigo cikin gidan, tunda ta saba an ta shigo ta ga katin TV a falo. Yau da ta shigo sai ta ga babu. Shiru ya kamata ta yi.
Shiru, ba ruwanki da TV mutum. Ziyara kika zo, ko da TV ko ba TV kin zo ziyara.
Na'am.
Abin da ke zo shine ziyara, khalas. A gaisa, a hada zumunci. Ai TV ba shine abin ziyara ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba ruwan makwabci da kaya makwabcinsa, ina abin shi ya je.
Na'am.
Babu shi. Haramun ne.
Ba haƙƙinsa ba ne.
Ba haƙƙinsa ba ne wannan.
Na'am.
An gane ko? Ba haƙƙinka ba ne ko haƙƙin ki ki bincika ina mashin ɗinka, ina motanka, ina gwalagwalanki, ina ruwanki da wannan. Ziyara ne zaki ki aka ce ki yi sada zumunci na maƙwabtaka, ba a ce ki zo ki rinka tambaya dan iza ne, cutarwa ne.
Subhanallah.
Cutarwa ne mai haɗarin gaske.
Dan kamar tana son ta ji sirri kenan.
Eh, ai an hana, haramun ne ai wannan.
Allahu
Ai cutarwa ne babba. To abin da mutane ba su ganewa, sai ka zo ka yi tambaya kan sirrin ainihin makwabcinka, wannan abin haramun ne, cutarwa ne ainihin ga makwabci.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Saboda haka a daina shishige ma mutane, ana so wai a san me wani irin misali daga cikin cutarwa da malamai ke faɗi da makwabta ke ma makwabta. Ana zaune tare, a ƙa'idan zamantakewa na makwabtaka an ce a taimaka ma juna.
Na'am.
A yi zama da Allah ke so.
Na'am.
To sai kuna zama tare, ɗayan makwabtan ba su taɓa zuwa sun baka abin da suke ci ba.
Na'am.
Shikenan sai kana da sai masifa ta faɗo ma. Ko motar naka ka sayar, ko TV an sayar, ko da wani masifa dai an kasa biyan kuɗin yaran makaranta, an koro su. To a ranar sai ka ga makwabciya wasu haka suke ba malam ba labari ba.
Na'am.
Sai ga salo wai a ranar an yi abinci wai an kawo.
Saboda an hango masifa ta
Tintinin baki zai kawo
taimako.
Taimako wasu da masifa ta duro mutum. Ai dariya ne wannan, dariya ne, cutarwa ne. Akwai ƙa'ida malamai sun ba da shi, an lissafa shi, daga ciki akwai wannan.
Na'am.
Ka zo baka ba mu mutum alheri, sai ran da masifa ta auka mishi zaka zo ka ce ka kawo mai abincinki. Tuntuni da bai kawo abincin ba sai yanzu da masifa ta auka mishi an koro yara a makaranta, ko kuma yani ya rasa motan shi, ko kuma wani abu ne ta same shi na rashi, a lokacin da kika tuna da shi zai kawo mai abinci.
Kamar a lokacin ba dan Allah ba kenan.
Eh, saboda wannan abin cutarwa ne ga makwabta, saboda fassara da duk wani makwabci zai ba wannan shine an zo ne a yi masa dariya. An gane ko? Saboda cutarwa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi, Qur'ani kuma ya haramta.
Na'am.
Daga cikin abin da ya shafi makwabtaka, zaka samu mutane da yawa masu gidaje sai su sami mutum a sama sai su ɗauke shi a matsayin mai gadi.
A sama kamar yaya?
Yawwa, kawai ka zo ka yi gida a unguwa, shikenan mutanen da ke zaune a unguwan masu irin ƴan mutanen da ba ka san asalinsu ba. Kawai ne ka yi gida, wani na ɗan duba ma a kayayyakin gini, shikenan an gama gini sai ka ji to zo ka yi mun gadi. To wannan abin ka'idan shi haramun ne.
Na'am.
Eh, ka duba hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yayi bayani a hadisin Muslim, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayanin makwabtaka, hadisi mai hadarin gaske.
An Iyad ibn Himar al-Mujashi. Wannan hadisin da manzo ke cewa khalaqtu, Allah na cewa hadisi kursi, khalaqtu ibadi hunafa. A ƙarshen hadisin manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wa sallam, Wa ahlun nari khamsa.
Alayhi salatu wassalam.
Bayan ya ba da siffofin aljanna, manzo Allah ya ba da siffofin yan wuta, ya ce in kana so gane cikin mutane su wane ne suka kama hanyar zuwa jahannama, za ka iya gane mutane biyar.
Guda biyar.
Guda biyar.
Ya ba da siffofinsu.
Siffofin su. Na farkon su, ad-da'if alladhi la zabra la. Mutum ne shi ba dan kowa ba, ba mai kuɗi ba, iyayensa ba masu hali ba, shi mai rauni ne, ko matsala ta same shi bai da halin warwarewa, amma ba shi da hankali na tunani ya gane me ya dace yi na alheri. La zabra la. Su waye su ya manzon Allah? Kamar an yi tambaya, sai ya ce alladhina hum fikum taba'a.
Allah.
Su ne waɗanda ke muku hidima, masu gadi, masu dafa abinci, boyi-boyi, masu shara a gidajenku.
Nani ya shiga, ta shiga ciki?
Eh, nani, amma wani irin nani hadisin zai gama. Taba'an la yabtaguna ahlan wala malan. Akwai masu gadi da in mutum ya tsaya shi sana'an shine gadi, za ga ko aure bai tunani yayi. Akwai su da yawa masu gadin gidajen mutane ba su da mata. Baya mata bai cikin lissafin sa ya je ya aure ko ya aje iyalai. To sai ka tambaye kanka, wani abu bai faruwa ko an bana gida? Manzo Allah ce duk mutumin da sana'an shi ne makaskancin sana'a na gadin gidajen mutane ko yin musu hidima na wanke-wanke ko shara, ya zauna ga shekaru sun fara gaba, ba shi da iyalai, an san bai yi aure ba, ba 'ya'ya, bai taɓa yi ba, ba ta da iyalai, ba 'ya'ya, ba taɓa yin auren ba, ba ma auren a lissafinta, tana boyi boyi, share da shara. To irin wa'annan mutane, mutane masu haɗari, kuma sifa 'yan wuta ne.
Allahu akbar.
Yawa, domin yawanci suna, idan masu gidan ba su nan, irin wa'annan masu gadi suna iya zina da matarsu. Shi ma'anar hadisin cikin hikima. Suna iya zina da 'ya'yansu. In kuma akwai masu hidima a gidan, maza da mata ne, akwai boye-boye mata, akwai masu gadi mazaje. To in masu gidan ba su nan, ko ma in suna nan, za su iya zagaya su aikin su shine zina tsakanin su. Saboda wannan ya wadatar da su, ba su mata nan aure. Shi wannan la zabra la. Alladhina hum fikum taba'a, yani la yabtaguna ahlan wala ainihin wala yani mala. A manzala ya ambata irin wa'annan mutanen a cikin masu alaman yan wuta.
Ta farko kenan, sifa ta farko.
Ta farko. Na biyu, wal kha'in alladhi la yakhfa lahu tama'un. Mutum mai ha'inci wanda kwaɗayi ne ya cuta ma mutum ya ha'ince shi baya buya. Duk mutum da ka gan shi maha'inci ne, kuma an gane cewa shi kawai ya samu ne kawai, to ha'incin ba matsala ba ne ba wurin shi wannan.
Baya ɓoye ha'inci.
Bai ɓoye ha'incin shi, bai ɓoye kwaɗayin shi na yayi ha'incin sa ne abu. Wa in dakka illa khanau, ko abin ƙaramin sai ya ha'inci mutum, to wannan mutum alamar dan wuta ne in bai tuba ba. Wa rajulun la yusbihu wa la yumsi illa wa huwa yukhadi'uka an ahlik wa malik. Akwai mutane da kuma safe da yamma sana'an shine ya rinka yaudaran ka a game da iyalanka da dukiyanka, cuta ma iyalanka, ya cuta ma ainihin dukiyanka, sana'an shi kenan. To dan wuta ne, wani alaman su ne. An gane ko? Sannan manzo ce ya ambaci marowaci, maƙaryaci. Kowa ya san rowa, ƙarya shine sana'an shi, to wannan mutumin alaman ya kama hanyar wuta. Sannan a ƙarshe ce wa shinzir alfahash. Shinzir mai mummunan ɗabi'a, mugun mutum, alfahash, maganan shi komai nashi fasikanci, batsa. To duk wannan alama ne, mutanen nan guda biyar alamu ne da ake ganin cewa ba za ce ahlul annari hamsa, su biyar ne dama.
Allahu akbar.
Alamun su kenan. Saboda haka daga ciki akwai masu kana da gida, wai kai mai kuɗi, ka sami mai gadi baka ma san asalin shi ba. To sai ka zo kana kukan an kawo kidnapper, kidnapper sun zo gidanka. Ba su wa ki kawo kidnapper in ba wani suka san ka ba. Ai mujawara ne, mai gadin ka makwabcinka ne, almulazim. Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqama. Mai gadi ya shiga wannan hadisin.
Allahu akbar.
Hadarin mai gadi ya wuce dina ake tunani.
Subhanallah.
Hadarin mai gadi ya wuce dina ake tunani. In ba su gane ba, so nawa mu muka sami cases na mutane, mai gadi yarinya karama, mai gadi yarinyan gidan yar karama, mai gadi na bata ta da fasikanci. Yarinya cuta zai same ta, aka yi bincike aka duk shi ya mata illa. Karamar yarinya. Mai gadi ya ɗauki ƴaƴanki ya sa ɗiyarki a kafan, ko ƙaramin yarinya ne, ya sa kafar a kafan cinye a cinyen shi, ya zo da ɗiyarki karama, kina kallo wai ke sunanki uwa.
Masu gadi aikin su kenan. Yarinya karama, karamar yarinya, sai ga an ɗauki mai gadi ya zauna a cinyarsa, wai yana kulawa da ita, iyayen na kallo saboda rashin hankali. Saboda haka wannan abu na da haɗari. Muna faɗi ne saboda cases ne ba wai na labari ba suka auku da yawa. Kuma hadisi na nuna mana haɗarin abin. Yani aljar almulazim ɗin kenan, mai gadi na daga cikin waɗanda dole ka nemi tsarin Allah ya kiyaye ka daga sharrin su. Masu gadi.
Allahu Akbar.
Saboda haka mutane suna ɗaukar maƙwabtaka wai ya tsaya ne kawai a ainihin gida da gida. A'a, mai gadin ka makwabcinka ne mai mummunan haɗari. Direban ka makwabcinka ne mai mummunan haɗari. Ina zai kai iyalanka? Zai iya sa a zo a gama da kai. So ka sai kana mai ihsani, kana kuma addu'a Allah ya tsare ka sharrin mai gadi, ya tsare ka sharrin direba, ya tsare ka sharrin masu maka abinci. An gane ko ba burgewa ba ne. Rayuwanka kike surrendering sashin rayuwanka a hannu mai dafa ma abinci ma da ko ne kashi hadari.
Subhanallah.
Ai ko sihiri kala kala ne. Sihiri da yafi kowane sihiri hadari shine sihirul ma'kul ko mashrub. Duk sihirin da ya shafi abu da zaka ci cikin jikinka ko ka sha yafi kowane irin sihiri hadari.
Subhanallah.
Saboda haka ya za a yi mutum na dafa ma abinci sannan baka kyauta mishi, kuma ka ɗauka abin da zai biyo baya alheri ne? Makwabcinka ne mai haɗarin gaske a yanda hadisi ke nunawa. Saboda haka masu muku abinci, masu muku gadi, masu muku ainihin direba, masu irin wayannan mutanen.
To nani fa?
Eh, ha'ita ha'ita. Duk wanda zai shiga gidanka ya san sirrinka.
Ita ma za ta yi cutar da yaro namiji kenan.
Sosai kuwa. Duk abin da namiji zai cuta ma mace, ai yana tabbata akan mace ta cuta ma, ai ba ma mace ba wai ta cuta ma namiji ba, za ta iya kuma cuta ma mace. Mata ba su ma dago. Akwai abin da ya fi haɗari ma yanzu da ke saran al'umma kamar maɗigo a gidaje. Ka ga mace babba amma fasika ce, ɓata 'ya'ya take yi, aikin su kenan.
Subhanallah.
Wasu za su zo da sunan ƙawaye, daga nan su ɓata miki 'ya'ya. Wasu za su zo da sunan masu shara mata, daga nan su ɓata miki 'ya'ya. Wasu za su zo da sunan masu wanki, daga nan su ɓata miki 'ya'ya. Kuma ɗabi'an zina da alfasha da iskanci da maɗigo in ya shige cikin al'umma, idan ya shige cikin al'umma, gyaran shi na da wuya, domin abu ne mai haɗari. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Zina wanda ya saba yi, maɗigo wacce ta saba yi, a liwaɗi wanda ya saba yi, duk wayannan abubuwan kuma na aukuwa tsakanin makwabta. Shi yasa ake nuna wa mutane haɗarin aljarul mulazim. Aljarul mulazim, a kiyaye wannan abin. Akwai maza na ɓata 'ya'yan mazaje, mata na ɓata 'ya'ya mata, masu gadi na ɓata 'ya'yanku, ku kiyaye.
Allahu akbar.
Saboda haka haɗarin maƙwabtaka.
Da direbobi.
Yawa, da direbobi. To wannan kenan. Na sannan a makwabci idan ya cuta ma, a ƙa'ida Allah ya ba da dama kusan guda uku zuwa huɗu wurin yadda mutum zai yi mu'amala da wanda ya cuta masa. Na farko, al'isa'a bil isa'a. Idan mutum ya mare ka, to in kana da hali kai ma mare shi. Sai a yi balancing equation ɗin. Isa'a bil isa'a. To, amma wannan shine marhala na farko. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk mutumin da bayan an zalunce shi ne ya rama, ya taimaka ma kansa, to Qur'ani ya ce bai da laifi. Innama sabilu alladhina yazlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq. Masu laifi su ne masu zaluntar mutane, suke wuce iyaka su yi barna a cikin ƙasa. Haka an baka dama in mutum ya cuta maka, rama. Amma akwai sharadi. Kamin ka rama cutarwar da aka yi ma, to wajibi ne ya zama ramuwan ba ma'asiya ba ne a kanta, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Domin manzo ya ce wala takhun man hana. Shikenan mutum ne ka zo ka samu makwabci, mutum sai ya samu makwabci na zina da matarsa. Ya kama su. To laifin wane ne? Laifin matan ne.
Ba laifin namijin ba.
Musulmi da tsuwa zai yi, ba ka zuwa kashe, ka ce ai zan bari in kashe shi. Waye ba shi dama? Matanka ba? Dan me za ta tafi kawai kalas. Kake aikin jahiliya, ka sami mutum na zina da matanka, kalas. Shi kina yanke alaka, ba kai ba ita, yani akwai ƙa'ida kuma na yanke alaka in akwai shari'a.
Wato ita ce tafi namijin laifi.
Ta fi shi laifi. Ita ta ba da kanta ai. An gane ko? Amma magana wai ka zo a ta hayaniya da kai ka kashe shi ko wannan akan mace da ita ta ba da kanta, ina ruwanka? Ta san dire mata kawai. Allah ku ta ai ha'inci ne shi yayi, zai gani. Amma baka ce wato ai ha ha ha, ba dai ya zane matana ba, ai za mu gani ma zan rama ai. Za ka rama da za ka yi zina da matan shi ke, za ka nemi hanya. To kaga muqabalatul isa'a bil isa'a nan baya ba a yi. Saboda yin zina laifi ne. Mutum ya cuta matanka da zina da matanka, ka kama su, sai ka ce to ni ma mu je zuwa za mu gani ai ni ma zan rama, to an haramta. Saboda in abu wurin ramuwa abin ba laifi ba ne, to ba laifi ka rama. Yawwa, ba laifi ka rama. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka bar ramuwan ka yafe. Ka yafe. Domin Allah ya ce a gaban ayan, walaman sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur. Mutum ya bar abin ya yafe, yafi mishi. An cuta ma makwabcinka ya sama datti, kana da yanci a ka'ida, kana da yanci ka ɗauki dattin kai ma ka sa a ƙofar shi. Ya kare ma hanya, kai ma kare mai hanya, kana da yanci. An gane ko? Yawwa, ya dafa abinci ya sa kanshi ya dame ka, kai ma da ka samu sa kanshi ka dame shi, kana da yanci. Amma a wurin makwabci, manzo Allah ya karantar ba a son haka. Makwabci ba a so karama da wannan. Domin shi in ya saba ma kai kai da'a ga Allah, in ya saba ma Allah a haƙƙinka, to Ibn Mas'ud na cewa kai kai da'a ga Allah a haƙƙinsa. Kenan idan ya hana ka ko ya yi girki ya sa ƙanshi bai baka ba, kai nan da ka samu yi ka bashi. Shine ka'ida na martaba babba akan makwabci. Makwabci ba a san ma in yi munana ma karama da munana mishi. Ana so karama da kyautata mishi. An gane ko? Dalili da yawa daga ciki akwai Qur'ani, idfa billati hiya ahsan. Billati hiya ahsan aka ce. A wani wurin idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. So mummunan abu, misali mutum yayi ma girman kai sai kai mai girman kai, mai aka samu kenan? Girman kai guda biyu. Mutum ya zagi ka zage shi, an samu laifuka guda biyu. Kenan in ka ce ya zage ka na zage shi, ya zage na zage shi, ai ba abi Qur'ani ba. Don Qur'ani cewa yake zagi mummunan abu ne, zagi can shi ma mummuna ne, ba a haɗa mummunan abu da mummuna a game da ramuwa ga makwabci. Manzo Allah ya hana. Abin da yafi in makwabcinka ya muna nama kai kyauta mishi. Saka idan mun ce idfa yani wala yatastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan. To mutum sai ma girman kai, menene yafi girman kai alheri? Girman kai sharri ne ai. Rashin girman kai da kaskantar da kai shine alheri. To kai kaskantar mai da kai ba wajen tsoro ba. Ya hana ka kai ba shi, hani sharri ne, bayarwa alheri ne. Bayarwa shi ke nasara akan hani.
Allahu akbar.
Ya zage ka kai ya mai magana mai alheri. Magana na alheri shi ke nasara akan zagi. Zagi ƙarya take, ƙarya yake ya nasara akan ainihin maganar alheri. Girman kai ƙarya yake nasara akan ainihin kaskantar da kai, ƙarya yake. Saboda haka idfa billati hiya ahsan, a kullum in aka yi ma mummunan abu, haka mala'ika Jibril ya fassara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ayan da ke cewa ya'ani yake cewa yani wa'arid anil mushrikin. An gane ko? Bil urfi wa'arid anil mushrikin. Ya ayan ke bil urfi wa'arid anil mushrikin. Saboda idan mutum yayi ma abu, manzo Allah ya tambayi malaka Jibril, Jibril ya nemi bayani wurin Allah, Allah ya gaya masa, ya ce manzo Allah, Allah na maka umarnin an tu'tiya man harama, in mutum ya hana ka kai ka bashi. An gane ko? Wa tasila man qata'ak, in mutum ya ki ya ziyarce ka kai ziyarce shi. Saboda haka manzo Allah ya fassara wannan aya.
To, na uku.
An gane ko?
Sai na uku.
Na'am.
Nace sai na uku cikin su.
Cikin
Wanda ka lissafa ba, ga wannan na farko shi ya rama in zai yiwu.
Tamam.
Wannan kuma ga na biyu, sai na uku.
Yawa, na ukun shine bayan ka yafi abin kai mishi ihsani.
Ka bi shi da ihsani.
Eh, ka yafe, ya maka laifi, ka yafe mai. Maimakon ka bar abin ma'anan, ka ɗauki alheri kuma ka sakan ya mashi. To wannan shine martaba babba. Shi yasa ya ce walaman sabara wa gafar inna zalika min azmi al-umur. An gane ko? Na ɗaya karama da mummunan abin da ya maka marama da irin shi. Amma hadarin shi ne domin an ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi.
To ba a so ka wuce iyaka. To ya za ka auna abin da ya maka iya yin shi daidai baka zarce ba? Kana da wani ma'aunin ka tabbata cewa baka zarce ba? To in zaka iya aunawa baka zarce ba, to kana iya ramawa. Amma barin abin ka kira ramawan, ka dogara ga Allah ya biya maka, ya baka ladan haƙuri, ya fi ramawa. Sannan yin haƙuri da yafewa da kuma ihsani ga wanda ya muna nama shine darajar annabawa, shine babban daraja.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu a Sheikh Abubakar Buba Luwa, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi maƙwabtaka, makwabci da kuma maƙwabtaka. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi, mu kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Yanzu lokaci yayi da za mu bar mai kallo da saurare da shi malam, mu kuma ba da damar da muka saba badawa ta yi ma malam tambayoyi a ƙarƙashin karatun da malam ya mana. Idan mutum yana da tambaya, yana iya lalubanmu a lambobin da muka saba badawa, wato 08145687335 ko kuma 09065143699. Sannan akwai lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohi, wato lambar 'yan wajen garin Kaduna, ita ce lambar da ake rubutawa a ƙasa. Ita kuma waɗanda suke bin masu sauran jihohi su ne za su yi amfani da ita wannan lamba, su ma su bugo su yi tasu tambayar idan akwai, sannan dukkanmu mu haɗu wajen jiran malam don jin amsar da zai faɗa mana insha Allah ta'ala. Idan mutum ya buga ya samu, ya yi ƙoƙarin rage akwatin talabijin ɗinsa, don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, ko ya rage akwatin rediyonsa don mu ji tambayar da yake so ya yi, sannan ya saurari amsa daga bakin malam insha Allah. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Ina magana da Maman Zara ne daga Rigasa.
Maman Zara daga Rigasa?
Eh, ina wa malam fatan alkhairi.
Na'am, kina da tambaya?
Ina da tambaya, malam.
Mece ce tambayar?
Malam, akwai maƙociyarmu ne suna cikin wani yanayi, kullum za ta zo in ba ta abinci ta ci ko da yaushe. Sai wani zubin nake tunanin kamar ta gundure ni ne haka dai ina abin nan malam, wani zubin sai dan ya ce min wasu wasi a zuciyata.
Na'am.
Kullum tana liƙe da ni, abin da za su ci ma ba su da shi, kullum za ta zo ta ci ta sha malam. Wani zubin abin na damuna dai sai dai na abin nan ɗinta.
To yanzu wannan abin da kike ji a cikin zuciyarki ko?
Malam, ya matsayin haka yake? Eh.
To insha Allah malam zai amsa miki.
To ina wa malam fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Malam Abdurrahman, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Dahiru, sakatare unguwar Katsina kuma ke.
To muna jin ka, Malam Dahiru.
Malam, a ni tambaya ta. Mutum ne yana da mata guda biyu. To sai suka ɗauki wata ɗabi'a ta fita, suna zuwa ko dai kasuwanni ko kuma dai suna tafiya da wani wuri, ya tafi aiki kuma ya fita. Kuma ba da yadda shi ba. To ya yi yana wannan abu, yana wannan fita, sun har ya haɗa su da manya da cikin unguwarsu, an musu faɗa amma sun bari. Kuma ya yi nasiha su ma dai sun ƙi. To wata rana sai yanke wani hukunci. Ya kira su ya tara su ya ce to zai tafi. Amma duk wadda ta fita, ta fita a bakin aurenta. Shi kenan sai ya tafi. To bayan ya fita ya ɗan yi nisa sai wani tunani. Kawai kawai sai ya janye wannan magana. Wanda ya ce a wadda ta fita, ta fita a matsayin saki. Amma ko bai dawo ya faɗa masu ba. Bayan ya fita kuma can sai ya gamu da su dai sun sake fita. To ya matsayin wannan?
Bayan ya janye.
Bayan ya janye magana.
Amma kuma bai zo ya sanar da su ba, kuma ko da ya dawo din ya tadda sun yi aikin da suka saba ko?
Sun yi aikin da suka saba, amma kuma bai gaya musu.
To malam zai amsa maka.
Ya janye wancan magana.
Malam zai amsa maka insha Allah.
Kuma da fatan za ta yi.
To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na.
Wa ke magana? Wa ke magana?
Hajara daga Jos.
Hajara.
Eh, daga Jos.
To muna jin ki, Hajara.
Nan ce tambaya na malam shine a nan. Kana da makwabci. Na ji malam yin magana akan koda ba musulmi ba. Kana da makwabci. Ba mace ba ce, namiji. Ba kuma musulmi ba ne. To a zaman da kuma muke da shi, da muna zaman lafiya, gaisuwa zai shiga tsakanina da shi. Yanzu ta kai ta kawo ma saboda halayen shi munana. Kuma wai komai ba zai daina mana sharri a wuri. Wani abu ma ba mu san an yi ba. Sai na ce to ba amfanin zamana da shi. Ni matar aure ne. To shi kuma bai da mata ma a wurin kwata-kwata. Sai na ga wani abu ba mun yi da shi ba, sai ji wuri yana faɗa na faɗa.
Gidan ku ɗaya da shi? Gidan ku ɗaya da shi?
Sai na ce to ba amfani. Gidan mu ɗaya, ɗaki ɗaya ne ya raba mu da shi.
Kuma shi ba shi da aure?
Muke zaune.
Hello Hajara, kuma shi ba shi da aure?
Eh, yana da aure amma matan shi ba ta nan. Kwata-kwata dai bai da mata a wurin. Dai yana zaune ne. Sai na daina gaishe shi, wani ma'amala da shi duka na daina. Ba abin da yake shiga tsakanina da shi. Tambaya ta kuma shine malam ya ce wai ka shiga gidan makwabciyarka ka ga ba TV ba haka ce mata ina tibinta. To malam, wata za ka ga kuna kusanci sosai da ita. Kawance ne amma kuna kusanci. Idan ka ga ba abu a tattare da ita ma baka ce mata ina yake ba, sai ta yi fushi da kai ta ce ma ai ka ji daɗi da rashin abin.
To malam zai amsa insha Allah, Hajara. Assalamu alaikum. To Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Ana magana da Maman Ahmad.
Maman Ahmad daga ina?
Daga Bauchi.
Daga Bauchi. Me tambayar ki?
Malam, ina da maƙociya ne. Kuma maƙociyar nan da gaskiya a inda muke rayuwa saboda a ɗan fita.
Na'am?
Kuma
Mama Ahmad, kina jin mu?
Eh, ina jin ku.
Kika ce meye? Ba mu ji tambayar ba.
Maƙociyar tawa da nake tare da ita.
Na'am.
Kamar dai talaka ce ‘yar uwata, amma dai kamar na ɗan fita abu. Yawo to kuma komai ɗan buƙatunta dai in Allah ya hore na kan bata. To malam, kuma sai ɗan ɗauke-ɗauke suke ɗan faruwa tsakanina da ita, ko ita ko ‘ya'yanta ko wasu dai nata, duk ɗan abin da na ajiye ba ni da shi an ɗauke. Malam, sai na ƙaurace mata na fita daga sha'aninta, na yi laifi?
To, za mu ji me malam zai ce. Kina to amin amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Nasir. Na kira ku daga nan masallaci mai tauraro Rigasa.
To muna jin ka, Malam Muhammad Nasir.
Na'am, to alhamdulillah, maganar da malami daga wajen ƙarshen nan na maganar masu gadi.
Na'am.
To abin da muke neman ƙarin bayani shine idan mutum ba zai ɗauki mai gadi wanda yake na kusa da gida ba misali. Kuma gashi Allah ya hore mashi abin da zai iya ɗaukan wannan masu gadi da kuma masu aiki. To zai iya ɗaukan wanda suke nesa. Eh, shi ne muke so malam idan yi mana ƙarin bayani saboda jama'a gaskiya ba ina ganin ba a fahimci maganganun sosai ba.
To za ka ji amsa bakin malam insha Allah.
To insha Allah, na gode.
To mun gode. Kar maka labarin mu fara da tambayan Muhammad Nasir da yake magana masu gadi.
Na'am.
Shi kamar a fahimtarsa malam yana magana kada a ɗauki masu gadi na kusa. Shi a fahimtarsa.
Na gane.
Don haka sai yake cewa za a iya ɗaukan masu gadi na nesa. Haka malam ke nufi ko kuwa?
Abin da muke nufi, mai gida, ba maganan mai gadi na kusa ko nesa ba ne.
Ko na Ba, na'am.
Maganan kusanci akan mai gadi, maganan ta zo ne a bisa maƙwabtaka. Ai maganan karatun gaba ɗaya akan maƙwabtaka ne. Muka ce ma mai gadi yana daga cikin makwabta da manzon Allah ya nuna a hadisi cewa suna da mummunan haɗari, saboda su ne makwabtanka a darul muqama. Tunda suna inda kike zaune, anan mai gadin ka yake. To mutumin da kike zaune da shi a matsayin mai maka aiki, ai makwabcinka ne almulazim, mai kusa da kai. Shi yasa mai gadi ke da haɗari, shine ma'anar magana.
Nan ba ana magana wanda ka ɗauke shi kusa da gida.
Ba maganan cewa ɗaukan mai gadi ko na kusa bane ko na nesa, a ana maganan duk ko daga nesa ka kawo mai gadi ya zama makwabcinka mai haɗarin gaske. Saboda haka a ƙa'ida shine dole musulmi mai hankali ya bincike kan wane ne zai zo ya zauna tare da shi.
Makwabtakan da malam ke magana a nan, wato yanzu ya zo kusa da kai, kuna zama gida ɗaya.
Yawa, ana zama gida ɗaya, makwabtakan ma mai haɗari, ai kada kada makwabtakan mai haɗarin gaske. Bina'an alal hadis yani. Saboda haka ba a hana ka ka ɗauki mai gadi daga nesa ba ko daga kusa. Amma karatun da manzon Allah ke baka sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda zaka ɗauka ya zama makwabcinka, to ka tabbata mutumin kirki ne, dan haɗarin shi ga rayuwanka da rayuwan iyalanka da rayuwan ƴaƴanka. So haka kai bincike da kyau a san asalin mutum yana da mahimmanci a wurin jawo shi kusa da kai. Dole ka san wa kike mu'amala da shi. Shine ma'anar karatun.
To Allah ya saka alkhairi. Maman malama daga Rigasa ta yi magana akan tana da makwabciya da take taimaka mata. To tun tana yi, tana tunanin tana jin daɗin taimaka mata, har ta zo ta ga abin ya fara gundurarta. Tana jin duk sanda ta zo ta yi mata kukan cewa babu wani abu, sai ta riƙa jin kamar wannan matan tana damunta. Wannan ɗan ƙaiƙayin da take ji a jikin zuciyarta, akwai laifi?
To, shi Allah ya bada ma'auni subhanahu wata'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A kullum mai hankali bai fara abin da bai iya ƙara kewa. Saboda hadisai sun nuna abin da aka fi so na alheri shine abin da ka dawwama kana yi, muwazaba akan abu. Saboda haka idan an ce wajibi ne maƙwabtaka a yi shi da a bisa taimaka ma juna, to ai ba an cika ƙure kanka bane. Allah subhanahu wataala ya bada ka'idan ciyarwa. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-afwu ko kuma al-afwa qira'at. So haka ka ga musu abin da aka ce ka ciyar shine abin da kai ka samu kuma kana da saura. Alfa'id ai da shi ake sadaka. Ba wai ka kwashi komai kai ka zama baka da komai ake nihi ba, a'a. Kana da shi, abin da ka san zaka iya bai fi ƙarfin ka ba, sai ka ɗauka ba makwabci, ai shine ka'ida. So abin da yasa kika sami matsalar nan na abu biyu ne: na farko kin kore kanki, na biyu kuma shaidan ya fara samun kai zuwa hanyanki. Abubuwa biyu ne: kin kore kanki, sai ke ba shaidan kafa, domin in ka saba ka'idan shari'a sai ka ba shaidan kafa. So kin saba ka'idan shari'a, kin kore kanki a matsayin ki na sarkin taimako, sannan kuma shaidan kuma ya sami kafa ya shigo ta wannan hanya. Ba a kure kai, amma a zauna lafiya kuma a taimaka ma makwabci gwargwadon iyawanka. A ka'ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi, kin san manzon Allah shine wanda ke sadaka da man la yakhsha al-faqr. Manzon Allah ke kwashi kayan shi kaf ya bayar, baya tsoron talauci.
Allahu akbar.
Siffansa ne wannan. Amma manzo Allah kanshi an gaya ma mutane, manzo Allah ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Dan kana makwabci ne, ba ni mahaifinka ba, ba ni zan baka komai ba, ba ni zan ma duk nauyinka in ɗauke ba, a'a. An ce in kyauta ma ne, in na ci ka ci, ka samu kai ma ka sha romo. An gane ko? Ba cewa ake in ciyar da kai ba. In ɗauki ni zan biya ma 'ya'yana kuɗin makaranta kuma ya zama wajibi in biya ma naka, a'a, sai dai na yi yin taimako. An gane ko? Zamantakewa na kakkaci su zama da yunwa shine ka'ida. Kakkarin ka nuna musu kana da shi suka bar su ba komai, zaka ja ma kanka matsala. Shine ma'anar karatun. Amma maganar wai mutum dan ya zama makwabcinka ya zama kai ne baban shi, to manzo Allah ba baban kowa bane. Walakin rasulullahi wa khatima wa khatam annabiyin. Saboda manzo Allah annabi ne, shi ya zo ya kanta da ku ne, ba ya zo bane ku zo ku dora mai nauyin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi lokacin da mutane za su zo su hana shi sakat. An ƙure shi. An ƙure shi har bacci bai da lokacin yi. Haƙƙin iyalansa an shiga. Aka ce to ka gaya musu daga yau Akwai haraji, duk wanda ya zo, kowa sai zo, ya manzo Allah, ina so in gana da kai. Kowa sai zo, ina so in gana. Aka ce a'a, yanzu duk wanda zai zo wurin manzo Allah ya zo da sadaka, ya zo da kuɗi, ya zo sadaka. Duk mai so ya gana, ya ayyuhal ladhina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Don ayi limiting abin. Don ka ba kowa, an mai da kai kaman kayan kowa, ai an sami matsala kenan. Saboda haka shedan shine ya so ya samu hanya zuwa gare ki, amma hadisin zai yi maganin sha'aninki guda ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana akwai ƴan uwa guda biyu, ɗayan su na zuwa wurin manzo Allah ɗaukan karatu, ɗayan su kuma na zuwa ya nemi abinci da za su ci. To sai shi wanda ke zuwa ya wahala ya samo abinci sai ya fara tunanin, aba ya za a yi a ce wai ni kullum na wahala kawai, wannan shi sai karatu kawai ya sani ya je ta karatu. Manzo Allah sai ce masa, ai akwai kai, ai baka san cewa akwai yiwuwan Allah na azurta ka saboda sanadiyan shi ba ne.
Allahu akbar.
Akwai yiwuwan abin da kake samowa sanadiyan shi ke sa Allah ke baka abin.
Allahu akbar.
Saboda haka ke mai ciyarwa kake daina, amma kake kore kanki. Kuma ki san cewa alherin da kike samu ma akwai yiwuwan saboda kina kyauta makwabciyar naki ne Allah ke baki shi. Kake janye.
Allah ya saka da alkhairi.
In kin janye, Allah kuma ya janye, ba kowa ya shiga matsala ba kenan.
To a gurguje ga tambayoyi guda biyu da suka rage na Hajara daga Jos, take maganar akan tana da makwabta guda biyu.
Na'am.
Tana da makwabci kai wanda yake namiji ne kuma Kirista. Yana da mata amma matar ba ta tare da shi. Shi kuma yana zaune ga ɗakinta ga ɗakin shi. Ita ko matar aure ce. To wannan ta ce da dai tana kyautata masa, amma daga baya kuma saboda munanan halayensa sai ya zamana cewa ko gaishe shi ba ta yi. Yin haka ne take ta yi laifi?
Babu laifi ka ƙaurace ma mutanen da ya'ani ba su yin abin da Allah ke so. Idan misali a matsayin shi na kafiri bai gane hurma alfarman mace musulma balle kafira ba ma balle musulma misali, yana ƙoƙarin ya keta haƙƙinki daga maganan gaisuwa, yana so ya mai da karatun wani abu daban. To ainihin wajibi ne dama ki ƙaurace mishi. Ba wai dan ƙiyayyen shi a matsayin makwabci ba, a'a, dan ƙiyayyen mummunan ya'ani halinsa. Qur'ani na gaya mana cewa a ƙaurace ma ainihin wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. Fa kutsa ayoyin Allah shine keta haddin ayoyin, yin abin da Allah bai yarda a yi ba. So in mutum ya zama yana wannan, dole ya ƙaurace mishi dan kar ya kawo miki sharri.
To a gurguje ta yi tambaya cewa malam ya maganar TV da za a gani ya ce kada a yi tambaya. Ta ce to idan ƙawarka ce fa, in baka yi tambaya ba za ta ji babu daɗi fa.
Eh, rashin tambayan shine ka'ida.
Na ko da ƙawarta ce.
Eh, ko ƙawan naki ne, rashin tambaya shine ka'ida, ƙawance baya rusa ka'ida. Yawwa, saboda ki bi ka'ida, daga baya ta gane cewa ka'ida kike bi. Shine daidai.
To a Maman Ahmad daga Bauchi ta ce tana da makwabciyar da take taimaka mata, amma daga baya kuma sai ta lura wacce take taimaka ma ɗin tana mata ɗauke-ɗauke. Tana iya fasa wannan taimako?
A'a, kar ta fasa taimako, amma ta kiyaye dukiyanta. Shine ka'ida. Ka taimakon ki ci gaba, amma dukiyoyinki ki san yadda zaki kare ainihin dukiyanki.
To Allah ya To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamin namu a Sheikh Abubakar Buba Luwa, wanda ya mana karatu akan maudu'in namu na yau, wato a makwabci ko wane ne makwabci. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Waɗanda suke buƙatar wannan karatu suna iya samun shi a TV na Tafarkin Magabata TV, wanda kuma yake buƙata a tura masa a lambar waya yana iya amfani da wannan lambar wayar da zan karanta, 080 67 44 3973, wato 08067443973. Sannan wanda kuma suke so a tura musu a Telegram, su kuma za su nemi DITV Dausayin Musulunci. Idan mutum ya je ya nemo DITV Dausayin Musulunci, insha Allah ta'ala za a sa mishi wannan karatu shi ma da kuma sauran karatuttukan da suka gabata. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na kusan awa 2. Sannan muna godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Sannan muna godiya ga shi malam da ya bamu lokacin sa awa 2, Allah ya saka da alkhairi. Sai abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri. Muna da Umar Shine ya haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, sai kuma Abubakar MC Arewa shine ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsan, ahlan wa sahlan, ahlan shekha. Ahlan wa sahlan.